Wallahi dole sai an buɗe nan. Ku buɗe nan to. Dole sai an buɗe nan. Nan bai yiwuwa kuma a kama wucewa. Malamai suna tuwa.
Don Allah ku kula, in malamai sun ka shigo su huto ga kujerun su nan. Duk malamin da ya sai ku kawo shi. Gabatar suwa.
Jan. Ku ɗan yi haƙuri ko.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 27 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya daidai da 10 ga watan April, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. Cikin hikimar Allah da rahamarsa da taimakonsa, Allah ya tara mu wannan markazi mai albarka, markazi na sunna, markazus sunna, wanda ke nan a Gwiwa Low-Cost cikin babban birnin Sokoto. Kuma Allah cikin rahamarsa ya kaddare mu da samun bakuncin wasu manyan-manyan gingima-gingiman malamai daga babban birnin musulunci, birnin sunna, birnin Kano. Kano ta Dabo, birnin sunna. Na faɗa muku in dai ilimi ne na haƙiƙa, malamai na haƙiƙa, ba malum malum ba, to in kana neman su yau ka tafi Kano. Allah ya ƙara albarka ga waɗannan malamai. Don haka da an yi sanarwar cewa su biyar ne, to cikin taimakon rahamar Allah guda ya samu uzuri, an tura shi wani aiki Kaduna. Don haka daga cikinsu wanda kawai bai samu halarta ba shine Barista Ishaq Adam, kamar yadda sanarwa ta gabata. Amma sauran hudun duk ga munan tare da su, ku kalli fuskokinsu, ku yi musu addu'a, Allah ya sa musu albarka, Allah ya musu jagora ga abin da za su gabatar. Sun zo ne domin ziyara ta ‘yan uwantaka, su ziyarce mu matsayinmu na ‘yan uwansu musulmi ahalis sunna, sannan kuma su gabatar muna da wasu maganganu masu ƙima, nasihohi masu ƙima. Muna yi musu addu'a Allah ya daidaitar da su. To daga cikin waɗanda muke tare da su akwai Sheikh Muhammad Hamis Abu Haitham. Muna nan tare da shi, kuma shi zai fara gabatar da wa'azi insha Allah. Daggare shi sai Dr. Suleiman Al-Misri. Madalla, Allah ya sa albarka. Na uku shine Sheikh Kabir Bashir Abdulhamid, wanda ake wa take da hayaƙi fidda na kogo.
Don haka yau da babban kwamarci da ƙarami duka ba zai tashi da wurin gaba sai ya dago mana su duka insha Allah ta'ala. To sai na hudunsu shine Sheikh Malam Muhammad Mahabub Nasir Abbas. Madalla, don haka ku yi musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi ga wannan ziyara. Sannan nasihohin da sun ka zo yi muna kuma Allah ya taimake su, Allah ya daidaitar da zukatansu da harshensu, Allah ya ba su iko su faɗa muna abin da zai amfane mu ya amfani addinin mu. Sannan wanda zai jagorantar wannan zama, sadda duk kun ka taru annabi ya ce a sa shugaba. Don haka wanda zai jagorantar wannan zama shine babanmu kuma shugabanmu, uban gwagwarmaya, Sheikh Abubakar Jibril, babban limamin masallacin Juma'a na Farfaru da ke nan cikin garin Sokoto. Muna roƙon Allah shi ƙara ma rayuwar Malam Abubakar Jibril albarka. Sauran abin da ya rage Allah ya sa a gama lafiya. Abubuwan da an kayo baya Allah ya karɓa kuma ya sa kaiya da gidan aljanna. To ba tare da cika ko da surutu ba, sai malami na farko tare da mu kuma akwai Alaramma. Alaramma dan malamai, dan Sheikh Musa Lukuwa na kuɗi ba huska ta yau gani kusan Mallam Musa Lukuwa ya san shi. Gashi na Alaramma Bashar Lukuwa, dan Mallam Musa Lukuwa na. Don hakan ga kujera biyu yake bisa gare ta nan, da ta Mallam Musa Lukuwa da tashi. Allah ya sa albarka ga rayuwa. Don haka mai wa'azinmu na farko insha Allah ta'ala Sheikh Muhammad Hamis Abu Haitham. Akramaka Allah, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا ويذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. Bayan haka, al'ummar wannan gari mai tarin albarka da ilimi, garin Shehu, garin Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, gari mai dattawa na ilimi na sanin ya kamata. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alal haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki shine abun godiya bisa tara fuskokinmu da ya a wannan farfajiya, a wannan markazu sunna na babban shehin malaminmu Muhammad Bello Yabo, wanda ya ainihin wato gayyaci waɗannan zarata 'yan uwa namu matasan malamai daga birni na Kano. Muna jinjina da godiya da wannan dama da aka ba mu ta gayyata domin isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki. 'Yan uwa masu albarka, na ji daɗi da wannan markazi ya zamo sunansa da markazu sunna. Shi yasa Matashiyar magana ta nima zan yi makanatu sunna wa manzilatuha fil Islam, ma'ana matsayi da girma na sunna da take da shi a cikin musulunci, da waɗanda suke ta ƙoƙarin kawo mata tarnaƙi a da da yanzu. Ko da ban karaɗa maudu'in gaba ɗaya ba, ‘yan uwana idan suka zo za su tattauna akan haka da izinin Allah. ‘Yan uwa masu albarka, mu sani sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam gugan ƙarfe ce. Dole ainihin wato mutum ya yadda ya sallama da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakan ya samu tabbaci ne saboda wasu musallamatun kulluha badihiyya, ma'ana abubuwan sallamawa kowanne mu dole ne ya yadda da haka. Allah Maɗaukakin sarki shine ya saukar da Alƙur'ani. Bayan ya saukar da Alƙur'ani, ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jagaba, shine aka ɗora wa ragama fassara wannan Alƙur'anin. Idan alaramma ya shirya da kyau, zan ɗan yawo kaɗan cikin Alƙur'ani. Mu fara da wa anzalna ilayka dhikra.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم، لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Wannan dalili na farko kenan da yake nunin akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sunnarsa dole ne mu bita. Allah ya ce mun saukar maka da Alƙur'ani, wanda shine azzikir huna, litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, domin kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu ko kuma abin da su ba su iya fahimtarsa na tafsiri ba, domin su dinga tintintini a ciki. Allah Maɗaukakin sarki a wani wurin ya nuna cewa wa ma kana li mu'minin wala mu'mina.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
Ya isa ma nan, ba sai mun karasa ba. Ma'ana wannan aya ta hukunta mana abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta wahayi ne, dole ne mu bi shi. Kai har wani wurin ya tsawatar da kada mu saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aramma.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة، أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
To ku ‘yan kogo daga Kano, kun ji dai waɗanda suka saba wa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim, ko wata fitina ko wani azaba mai raɗaɗi ya same su. Bari mu ɗan dakata a nan saboda ainihin wato lokaci dangane da ayoyin, amma suna nan masu yawan gaske waɗanda suke nunin lalle abu Annabi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa masu albarka, sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce mai yin sharhi da bayani da abin da suka zo a dunkule na cikin Alƙur'ani. Idan ba daban sunna ba, da haka za mu ɗauki Alƙur'ani yau mu sauke shi ba tare da mun fahimci menene yake ɗauke da shi ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi aka ɗora wa gaban gabaran yayi ainihin wato fassara na Alƙur'ani mai girma. To idan ku haka ne, mai yayi zafi da har za a samu wasu su dinga suka ta sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a da da yanzu? Abin yan uwa a bayyane yake. A da an yi waɗanda suka yi fito na fito da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama daga Shi'a, ash-Shi'atu al-Imamiyya al-Ithna Ashariyya. Waɗannan sun yi fito na fito da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana da Khawarij, kana da Mu'tazila, waɗannan gaggan 'yan bidi'a ne da sun gabata sun yi fito na fito da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawo kan irin su Zanadiqa. Amma yau suna ina? Wai alamar tarih, shin kana jin labarinsu idan ba an zo irin wannan bayani ba? Sun bi tarihi an manta da su. A yau kura ce da fatar akuya, salo ne aka canza. Duk abin da kuke gani yake faruwa na masu suka ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba yau farau ba, a da akwai su, kawai yanzu suna ne aka canza da kuma wani salo na daban. A yau idan ka ɗauko mutane waɗanda ake kiransu da Aklaniyun, su Aklaniyun Ba su da maraba a wasu abubuwa da Mu'tazila da suka gabace su tun tale-tale, wanda su a fahimtar su ba ruwansu da abin da nassi na sunna ya zo ya saba wa hankali. Abin da yake daidai a gurinsu, falhasanu ma hassanahu al'aqalu wal qabihu ma qabbahahu al'aqalu. Ma'ana, abu mai kyau shine abin da hankali ya kyautata shi, mummunan abu shine abin da hankali ya munatar da shi. Kaga kenan duk wanda zai wannan, shin yana da alaka da sunna? Ba shi da alaka. Akwai abin da zai zo ya tabbata a Ƙur'ani da sunna wanda ni da kai hankalinmu tauyayye ne ya iya fahimtarsa, amma irin waɗannan aklaniyun na irin su mustashriqun da irin su almaniyun ko ilmaniyun da irin su qur'aniyun da ake faɗa, duk waɗannan suna ganin yo ai wannan bai dace a kaza ba a tunanin hankalinsu kenan. To kun ga ashe kenan hankali yana da limitation, yana da iyaka. Bai kamata a sanya hankali shine yake hukuntar da musaitir mai jagoranci dangane da abin da ya shafi wahayi ba. Wannan na farko na faɗa, aklaniyun ba su da bambanci da salafawansu waɗanda su ne Mu'tazila. Shi'a bata canza zani ba, da an yi Shi'a waɗanda suke da limamai 12, wanda yau ma akwai su. Kai yau an samu daɗi ma a kai, akwai wanda zai haɗa, ya haɗa Shi'ar, ya haɗa aklaniyun ɗin, ya haɗa ƙur'aniyun ɗin, ya haɗa mustashriqun ɗin, ya haɗa ma wata hauka nasa na daban kamar Audu Jabberi. Duk wannan ya har haɗo abubuwan da shi bai ma san ina yake kwaso su ba saboda hauka irin tasa. So don haka ‘yan uwa, wannan al'amari, wannan addini da muke gani, Allah Maɗaukakin sarki shi ne ya saukar da shi, kuma shi ne ya ce zai ɗauki gaban gabaran kare shi. Inna nahnu nazzalna dhikra.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi ne ya saukar da azzikir. Azzikir huna alƙur'an, ya saukar da alƙur'ani kuma shi ne zai ɗauki gaban gabaran kare shi. Azzikir anan ba ana nufin ƙur'ani kaɗai za a kare ba. Kariya alƙur'ani da Allah zai bashi tana da alaƙa da ba da kariya da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan kariya ko ka samu kanka kana ba da kariya ga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana ɗaya daga cikin wanda Allah ke amfani da kai wajen ciyar da addinin nan gaba. Shi yasa bijimin shehin malami Yahya ibn al-Yaman al-Hafiz al-Mutqin al-Muqri, wanda ake masa ainihin wato Abu Zakariya kenan, al-Ijli al-Kufi, ya rasu shekarar hijira tana 189, yana daga cikin sigar atba'i tabi'in. Yana da magana mai kyau a cikin littafin Aljarh wa Ta'dil na Ibnu Abi Hatim. ‘Yan uwa, bari ku ji maganan nan tun lokacin ya faɗe ta. Yake cewa inna li hadha alhadithi rijalan khalaqahumullahu azza wa jalla منذ يوم خلق السماوات والأرض. Inna li hadha alhadithi rijalan. Kun ga wannan hadisin da kuke gani, wallahi yana da wasu zaratan mazaje da suke bashi kariya. Duk tarin mai tare, duk ihun mai ihu, duk haukan mai hauka, suna nan Allah ya keɓance su da za su dinga bashi kariya. Khalaqahumullahu azza wa jal, Allah ya halicce su, ya tanade su tun lokacin da ya halicci sammai da ƙasai. Idan kaga kana bawa sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya, insha Allahu kana ɗaya daga cikin waɗannan ainihin wato wanda Allah yake ba da kariya ga wannan addini nasa da kai. Don haka waɗannan gungu na 'yan bidi'a da muka yi magana a kansu, kama daga da da yanzu, babu lokaci ne isasshe da zan feɗe su ɗaya bayan ɗaya, amma malamai in suka zo insha Allah za su yi muku fashin baki a kansu. Abin da nake so na ce shine dukkanin waɗannan na da da na yanzu suna da wata ittifaqiyatun sirri, al-ittifaqiyatu sirriya, ma'ana wani kamar ka ce agreement ne da aka yi shi a ɓoye, ko ku sani ko kada ku sani, ina nufin su kenan, ba mu matara masu taro masu taimakon sunna ba, ma'ana abin da ba su so kowa ya sani. Wannan ittifaƙiyyan alkawari ne na taimakekeniya dan ganin an musguna wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin haƙuri idan lokaci yayi, ina so na sauka ne akan wannan gaba ɗin domin muhimma jiddan. Abin da suke tunani shine muwajaha ga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam abun zai musu wahala.
To me ya kamata su yi? Sai suka bi tarihi. A tarihi sai suka ga cewa abin da ya kamata Yahudawa na Banu Nadir da Banu Quraiza da Banu Qainuqa, abin da suka yi hil da Ausu da Khazraj, su ma abin da ya kamata su yi kenan. Ma'ana, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina, ya samu garin Madina akwai Ausu da Khazraj masu addinin gargajiya kenan. Sannan akwai masu da'awar addini Yahudawa, suna da ƙabiloli guda uku nan da na karanto su. To su Banu Quraiza sai suka ce bari su haɗa ƙawance da ainihin wato Ausu, su kuma Banu Nadir bari su haɗa ƙawance da Khazraj. Wannan ƙawance su a tunaninsu, idan ta yi daɗi muna tare da ku, idan ba ta yi daɗi ba ba mu tare da ku. Wannan siffa ce tawa ta munafiki. To sai suka ɗauki wannan siffa ta munafunci, ta yanda ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo sai ya zamo su ne suke taimakon junansu. Ba su san a hakan idan hakan ta faru zai zamo suna yaƙan junansu a tsakani ba ne, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta su yaƙi a tsakaninsu. Wannan tasa Allah yake labarta mana haka cikin Suratul Baqara, wa id Allah yake faɗa, wa id akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم.
Na'am.
ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان.
Na'am.
بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون.
Wannan ita ce ittifaqiyya da Allah Maɗaukakin sarki ya labarta mana tsakanin Ausu da Khazraj da kuma Yahudawan nan masu ƙabilu guda uku da ta gudana. Babu lokaci da za mu bayani cikakke, amma su waɗannan masu inkarin sunna irin wannan salo suka so su bi domin su nuna yau muna tare da ku, a gefe guda kuma ba ma tare da ku. Wannan ta nuna har yau muka ga an kasa a zo a zauna muƙabala da wannan Audu Jabberi ba a ba. Insha Allahu sauran bayanai da haƙiƙanin me ke faruwa za ku ji daga gurin 'yan uwa waɗanda za su zo daga baya. Wa bi hadha alqadri kifaya, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To eh?
Muhammad Khamis Kanawi.
Na'am.
Malam Muhammad Khamis Alkanawi mun gode ƙwarai.
Yawa.
Man yalihi wa ke
Dr. Suleiman Al-Misri.
Dr. Suleiman Al-Misri
Na'am. Na'am.
Ina yake?
Dr. gashi nan.
Dr.
Dr. Suleiman.
Dr. Suleiman
Eh?
Al-Misri.
Eh? Oh, Malam Bashir. To hayaki yanzu, hayaki fidda na gobe. Hayaki Sheikh Kabir Bashir Abdulhamid.
Kabir Bashir
Bashir Abdulhamid. Hayaki fidda na ko. Hayaki. Hayaki fidda na koko, yawwa.
Hayaki da
To, namance kun san al'adar ɗan Adam. Ba a faɗi takin wannan wa'azin ba. Dama takin waɗannan nasihohin shine sunna hanyar tsira.
In ka bi ka tsira, in ka kauce ma sunna ka halaka. Allah ya tsare mu daga halaka. Sheikh Bashir Kabir Hayaki, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya damu a nan masallaci mai albarka na babban malaminmu a Sheikh Muhammad Bello Yabo. Haka nan godiya ta musamman ga manyan malamai waɗanda suka samu dama halatta wannan lakca dangane da abin da ya shafi sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma wayewa da juna kai akanta. Duba da lokaci, kai tsaye zan shiga zuwa ga ɗan jawabin da zan yi a taƙaice. Kamar yadda Malam Khamis Al-Misri ya gabatar, batu na sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam batu ne wanda yake mai faɗin gaske, wanda zama ɗaya, biyu ko uku ba zai sa a kammala shi ba, duba da faɗin ita sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma matsayinta. Tarihi na sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam tarihi ne wanda ya fara tun daga haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa wafatinsa, wanda kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta samu tagomashi da kuma kulawa na musamman tun daga kan zamanin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa kan tabi'ai, tabi'ut tabi'in, atba'ut tabi'in, har zuwa wannan rana da muke ciki. Bari ma za ka iya cewa babu wani abu cikin abubuwan da suke da alaka da addini wanda ya samu kulawa ta fuskar kiyaye shi da hidimta masa sama da sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi Alkur'ani dama Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki gabara na kare shi, ya ɗauki alkawarin kiyaye shi daga dukkanin yunƙuri na masu ɓarna wajen su lalata shi ko su ɓoye shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki yake cewa inna nahnu
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa hakika mu ne muke saukar da azzikir, bi ma'ana Alqur'ani mu ne muka saukar da shi, sannan kuma mu ne za mu kiyaye shi. To ita ko sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kiyaye ta ne ta hanyar gudunmawar da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama suka bayar da kuma tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Duk wanda ya karanta tarihi na tadwinus sunna, wato rubuta sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka yi, zai ga wani abu ne wanda yake na banƙayi, wani salo ne wanda a tarihi gaba ɗaya ba a taɓa samun wani abu da ya samu wannan kulawa ba sama da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wanda littattafai da aka rubuta a sunna littattafai ne masu yawan gaske, tun daga zamanin su kansa sahabbai kamar irin su Abdullahi bin Amr bin al-As, kamar yadda hadisinsa yake cikin Musnad na Imam Ahmad, yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa na kasance ina rubuta dukkanin abin da na ji daga bakinka. Sai munafukai suke cewa da shi, ai Annabi mutum ne yana fushi, Da haka idan ya fushi zai iya faɗar abin da yake ba daidai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa uktub wallahi ma yakhruju min fami illa alhaq. Ka rubuta, wallahi ba abin da yake fita daga bakina sai gaskiya. Haka nan akwai hadisi a Bukhari, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa babu wani cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fi ni yawan hadisai, sai dai abin da ya kasance ga Abdullahi dan Amr dan As, cewa shi ya kasance na rubutawa, ni ko ba na rubutawa. To tun daga zamanin Annabi ake rubuta sunna har zuwa aka zo kan tabi'ai. Malamai na tarihi suna faɗa cewa Umar dan Abdul Aziz, wanda ya rasu shekara ta 101 ko 102 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi umarni da a tattara sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam a rubuta ta. To daga nan ne aka samu manyan malamai suka shagala wajen rubuta sunna, irin su al-Imam Az-Zuhri, Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah ibn Shihab bin Zuhri, wanda ya rasu 124 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, su irin Abubakar ibn Hazbin, su irin su al-Imam Al-Thawri, Sufyan bin Sa'id Al-Thawri, wanda ya rasu shekara ta 161, irin su Imam Malik ibn Anas, wanda ya rasu 179 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, da shauran manyan malamai da suka hidimta wa sunna, suka rubuta ta, suka dawwana ta, har aka zo kansu al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. To kamar yadda malamin ishara a kansa, makiya musulunci da suka zo suka kalli tsari na addinin musulunci, suka san cewa taɓa Alƙur'ani mai girma abu ne wanda ba zai yiwu ba. Na ɗaya, saboda littafi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye ice shi ne zai kare kayansa. Abu na biyu, matsayinsa a wajen musulmi, idan ka ce za ka taɓa Alƙur'ani, to gaba ɗaya duniyar musulunci ka taɓa. To yasa sai maƙiya addini ba su karkata ba zuwa ga Alƙur'ani, amma kuma sai suka hango cewa ta yaya za su rusa addinin namu, sai suka yi amfani da ɓangare na sunna na manzo sallallahu alaihi wasallam, sai hankalinsu ya karkata zuwa ga sunna ta hanyar ƙaryata ingantattun hadisai waɗanda suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar muzanta hadisai da cewa waɗannan hadisan sun saba da hankali, ko sun saba da tunani, ko sun saba da waƙi'i. Duk sai suka bi waɗannan hanyoyi suna ƙaryata sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma daga cikin makiya sai suka yi amfani da ƙiyayyarsu ga sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka ƙaryata hadisai, musamman ɓangare na abin da ya shafi a Shi'a. Shi'a ta ƙaryata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, gini akan aƙidarsu ta kafirta mafi yawan sabon manzo sallallahu alaihi wasallam. Tunda mafi yawan sahabbai kafirai ne a wajensu, to da haka hadisansu duk ba ingantattu ba ne ba. Haka ne aka samu ƙungiya na al-Khawarij, wadda ita kuma ta yi la'akari da dukkanin waɗanda suka shiga saɓanin da ya faru tsakanin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman ma yaƙin da aka yi na Aljamal da yaƙin da aka yi na Sufin. Suka ce to duk wanda ya shiga cikin wannan fitinar, to su ma hadisansa ba karɓaɓɓu ba ne ba. Haka ne aka samu al-Mu'tazila, wanda suke amfani da hankali wajen rushe dukkanin abin da yake ingantacce na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar azabar kabari, kamar abin da ya shafi mi'raji da aka yi da manzo sallallahu alaihi wasallam, da manyan masail wanda suke ma'lumat ne min addini bid darura a cikin addinin mu, duk suka karyata su. To ana nan har aka zo kan waɗannan 'yan zamani waɗanda za ka iya cewa barbaran me ake cewa? Yanyawa ko? Ban sani ba a Sokoto ya ake cewa. A nan ɗin ma haka ne ko? To sai aka samu waɗanda su kuma wasu daga ciki arna ne, arna ne na gaske, wasu kuma daga ciki a'a musulmiya ne. An san musulmiya, su ne musulmi a riga amma kuma a zuciyar ba musulmai ba ne ba. To waɗannan da aka samu sun dirawa sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai arnan da sun zo sun karanta tarihi na addinin musulunci, sun karanta littattafan musulunci, su ne ake da su al-mustashriqun, orientalism, da suka zo suka karanta addini. Wasu sun karanta da zummar bincike, kuma wasu Allah ya datar da su sun musulunta. Wasu kuma sun karanta addinin lihajatin fi nafsi Yaquba qadaha, saboda wata manufa ɓoyayya a zukatansu suka karanta addini don su rikita addini, su ɓata addini, su ci zarafin addini. Sannan bayan su sai suka Zuba wannan guba a zukatan wasu daga cikin 'ya'yan musulmai. Kaga mutum da rigan musulunci amma kuma yana yaƙi da sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikinsu akwai waɗanda sun yi rubututtuka wajen su aibata hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma rubututtukan nasu ya karkata ne baki ɗaya zuwa ga mafi ingancin littafi da muke da shi na hadisi, shine littafi na sahih na al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Me yasa suka karkata zuwa ga Sahih al-Bukhari? Saboda shine bango na ƙarshe wanda muke jingina a gare shi dangane da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ɗauko littattafai na sunan ko littattafai na masanid ko littattafai na musannafat ko littattafai na ma'ajim, duk za ka tarar cewa littattafai ne akwai hadisan da suke sahihai, akwai kuma hadisan da suke ba su inganta ba, akwai ingantattun hadisai, akwai wanda ba su inganta ba. Amma shi kuma al-Imam al-Bukhari ya tattara hadisai da suke ingantattu. Bari ma duk wanda ya karanta littafi na arba'una hadith ya san abin da al-Imam an-Nawawi ya faɗa akan littafi na Bukhari da littafi na Muslim, ko alladaini huma asahhul kutubi al-musannafa, su ne mafiya ingancin littattafai. To sai suka ga za a yi su rusa waɗannan littafin namu, ta yadda idan an rusa Bukhari, an rusa Muslim, ragowar littattafai na hadisi suna da sauƙin rusawa. Tun dama can babu saɓani a tsakanin musulmai kansu kan cewa a cikin sunan Abi Dawud akwai hadisin da ya inganta, akwai wanda bai inganta ba. Ali a cikin sunan na ko aljami na al-Imam Tirmidhi shi ma akwai wanda ya inganta, akwai wanda bai inganta ba. Ibn Majah shi ma, Muhammad bin Ibn Majah al-Qazwini, akwai wanda ya inganta, akwai wanda bai inganta ba. Ina fata ana ganewa. Ina so in tattaro hankulanmu ne domin mu dire akan gabar da muke so mu je gare ta. To amma Bukhari tsantsan littafan da suka inganta ne. To da sai suka karkata wajen rubututtuka kan littafi na al-Imam al-Bukhari domin su rusa shi. Daga cikin waɗanda suka rubutu akan littafi na al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala akwai wannan wani malami mai suna Ja'far as-Subhani, wanda Ja'far as-Subhani ɗan Shi'a ne. Da ya tashi ya yi littafi mai suna Al-Hadithin Nabawi baina Ruwayati wa Diraya. A ciki ya zaɓo hadisai wanda suke ingantattu a cikin Bukhari, wanda suke ingantattu a cikin Muslim. Ice waɗannan hadisai baki ɗayansu hadisai ne waɗanda suke na ƙarya. Hakanan akwai wani Samir Islambuli wanda shi ma ya yi rubututtuka, rubututtukan nasa ya karkata zuwa ga abin da ya shafi hadisai waɗanda suke cikin Bukhari da kuma Muslim. Ya littafi mai suna Tahrirul Aqli minan Naql, Tahrirul Aql minan Naql, wato ba wa hankali yanci dangane da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana yana ganin kama hadisai sun dunkule hankalin mutum ne, sun kame hankalin mutum ne, ba su ba shi dama ya yi tunani ba. A da aka sai wannan littafi mai suna Tahrirul Aql minan Naql na Samir Islambuli. Hakanan akwai Zakariya Ozon wanda ya littafi mai suna Jinayatul Bukhari. An san mene jinaya? Ma'ana ta'addancin Bukhari. Bukhari nan tun da aka haife shi shekara ta 194 har zuwa shekara ta 256, babu wani abu da zaka ce ya yi face hidimta wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bari ma hasali rasuwarsa da ya rasu ne akan kare sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin lokacin da ya dawo garinsu a ƙarshen rayuwarsa, ya zo aka yi saɓani da shi da sarkin garinsu kan ya zo ya koya masa karatu. Ice a sai dai ka zo na koya ma a gida, amma ni ba zan zo fada ka na koyar ba. Aka yi wannan saɓanin, ƙarshe ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala idan mutuwa ita ce alkhairi a gare shi, Allah ya karɓi rayuwarsa, idan rayuwa ce alkhairi, Allah ya raya shi. Yana zuwa waje na Kartank, yana zuwa wannan waje Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ransa. To Bukharin da ya ƙare rayuwarsa wajen hidimta wa sunna tun yana ɗan ƙarami. Akwai malamin da na ga yayi rubutu ko in ce yayi wani bidiyo akan kilometers ɗin da Bukhari ya zaga, ƙasashen da ya zaga dubunnai. Kakka ɗauka jirgin sama ne ko mota ko a'a, akan doki ne da kuma tafiyar ƙasa. Amma ƙasashe ne masu yawa, daga wannan ƙasa sai waccan ƙasa. Amma ƙarshe ga wani ɗan ta'adda Zakariya Ozon da ya zo sai ya rubutu sai ya ce jinayatul Bukhari, ta'addancin Bukhari. To kaga wannan shi ma yana cikin waɗanda suke rubutu akan al-Imam al-Bukhari. Haka nan akwai Jamal al-Banna, wanda ɗan uwa ne na Hassan al-Banna. Hassan al-Banna mutum ne wanda zaka iya cewa yana cikin Ikhwanul Muslimun, kuma babu laifi a aqidarsa a wasu ɓangarori. Amma dai shi wannan ɗan uwan nasa mutum ne wanda yake ɗan ta'adda a addini. Ya littafi Tajrid al-Bukhari wa Muslim min al-ahadith allati la tulzim, bi ma'ana jarada Bukhari, kamar ka ce tankaɗe da rairaya a cikin Bukhari dangane da hadisan da ba sa lazimtawa mutum ya aiki da shi. Ma'ana akwai wasu hadisai waɗanda sun yi expire a cikin Bukhari, bai kamata a dinga amfani da su. Haka shi wannan Jamal al-Banna ya zo ya rubuta wannan littafi nasa. Hakanan akwai Mahmud Abu Rayya, wanda ya zo ya littafi mai suna Adwa ala Sunnal Muhammadiyya, wanda shi Mahmud Abu Rayya ya daɗe da rasuwa shi ma, wanda littafin nasa ya yi shi ne akan sukar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya kai farmaki kai tsaye akan babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdurrahman ibn Sakhrin, wanda aka fi sani da Abu Huraira ad-Dausi, wanda ya rasu shekara ta 59 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan littafin nasa babu irin zagi da cin mutunci da ƙazafi da ɓatanci da bai yi ba ga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Wanda lokacin da ya rubuta wannan littafin nasa, malaman duniya hankalinsu ya tashi, wanda ba su ɗaga masa ƙafa ba, suka fito suka yi masa rubdugu wajen mayan masa da martani, kuma irin su Dr. Mustapha Siba'i cikin littafin sana sunna makanatu fi tashri'il Islami, su Addad Mahmud Khatib cikin littafin sana as-sunna qabla at-tadwin, duk sun mai da hankali ne wajen ya za a yi su yi martani ga wannan ɗan ta'adda Mahmud Abu Rayya, wanda kuma alhamdulillahi Allah shi ne ke kare addininsa. Mahmud Abu Rayya bai bar duniya ba sai da Allah ya nuna masa iyakarsa, sai da Allah ya nuna masa matsayin Abu Huraira. Kamar yadda malamanmu suke gaya mana, ya yi rashin lafiyar da 'ya'yansa ma ba sa so a gan shi, ta kai ga kamar Abu Huraira ne masa irin fatalwan nan ne, yana kama sunan Abu Huraira, yana wa Abu Huraira, yana kiran sunan Abu Huraira da irin wannan shakali na damuwa, fuskarsa ta zazzago, idanunsa sun canja saboda ta'addancin da yi a cikin addini. To waɗannan duka rubututtuka ne da makiya addini suka yi domin su rusa sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar rusa hadisai na Bukhari da Muslim da kuma shauran littafai na addini. To mu ma cikin iko na Allah subhanahu wa ta'ala da kuma hikima ta sa, mu ma a wannan ƙasar tamu sai Allah ya jarabe mu da irin waɗannan fitintunu waɗanda a da ba mu san su ba. A da can ko hadisi ka faɗa wanda yake na ƙarya, wanda muke cewa da shi alhadith al-mawdu al-mukhtalaq al-masnu', ko shi ka faɗa to mutane za su yi aiki da wannan hadisin saboda ƙaunarsu da soyayyarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A mambarinka na Juma'a kana tashi ka ce Annabi ya ce, mutane kai tsaye za su yi miƙa wuya su sallama. Akwai littafai da yawa da za ka gani, misali yanzu tambayoyi da ake rubutawa, wa idza mata al-abdu, idan bawa ya mutu. Kaga ai hadisai ne waɗanda suke mai an san wa idza mata al-abdu littafi ne wanda ake tambayar kabari, mala'ika zai zo zai ce kaza, ka ce kaza, irin waɗannan duk za ga akwai hadisai masu rauni a ciki. Ta amma al'ummar mu ta musulmi gaba ɗaya sun miƙa wuya a kai. A da ka ba mu da matsala na musu dangane da cewa sunna ta Annabi hujja ce, sannan ba mu da musu kan cewa waɗannan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke cikin waɗannan littafai tabbatattu ne su. Aƙalla zan iya cewa sama da shekara 500 a wannan ƙasar tamu ana koyar da littafi na Bukhari da Muslim. Wannan littafai ne sanannu a zaurukan malamai suna koyar da su. Amma a yau sai muka waye gari cikin bala'in da ya bullo mana a cikin wannan ƙasar tamu, wani mutum da sunan ilimi ko da sunan malinta zai iya buɗe baki ya ɗauki littafi na Bukhari, ya ɗauko wani hadisin wanda yake sananne, ya ce wannan hadisin ƙarya ne, tatsuniya ne. Aka wayi gari kan cewa wani abun wanda yake mai musallam tsakanin musulmi, abu ne da yake duk musulmai sun haɗu a kai.
Babu saɓani. Amma wani zai iya zuwa ya ce wannan abin ƙarya ne. A wannan ƙasar ni dai a iya tarihin abin da na karanta ban san wani wanda ya taɓa zuwa ya ce babu azabar kabari ba. Amma yau an waye gari 'ya'yan musulmai su ne suke ce azabar kabari ƙarya ne. A wannan ƙasar a iya tarihin abin da na karanta ban san wani malami wanda ya buɗe baki ice mai iraji ƙarya ba ne ba. Mai iraji, an san mai iraji, a ce annabi ya je sama ta ɗaya ta biyu har ya je Sidratul Muntaha, wani ya zauna a mimbarin masallacinsa ya ce wannan ƙarya ne ba a yi ba. A tarihi ban san wannan ba. Amma yau duk mun waye gari waɗannan abubuwa suna faruwa. Za a ɗauki hadisi a zagi hadisin, a zagi wanda ya rawaito. Idan sahabi ne a ce ba ma sahabi ba, kowane ne ƙarya yake. To nan babu shakka bala'i ne babba wanda wajibi mu wayar da kanmu, mu wayar da 'yan uwanmu akan irin waɗannan abubuwa. Wanda ya ɗauki gabara na irin waɗannan barna ba kowa ba ne face Abdul Jabbar ɗan gidan Ashek Muhammad Nasir Kabara, wanda yake a cikin gari na birnin Kano, wanda kuma tun asalinsa dama can fitinanne ne shi, wanda bai saba da koyar da al'umma ilimi ba. Kullum yana cikin waɗanda suke hura wuta na saɓani da rigima tsakanin ɓangarori na addinin musulunci da ake da su a wannan ƙasa. Duk garin da kaga ya je, to kaka ɗauka zuwa ya koyar da su sallah ko azumi ko zakka. A ya je ne domin ya hura musu wuta ta fitina na saɓanin addini. To shi irin salansa da ya ɗauko a dacen ya rigingimu ne tsakanin wannan ɓangare da wancan ɓangare, amma kuma yau sai aka waye gari ya ɗauko salo wanda ike tsaye a takin ne zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sabon annabi da kuma littafai na hadisai na annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda zan iya tunawa a lokacin da ya fara wannan shakiyanci nasa, ya je ne wata tafiya da ya dawo, sai yake cewa da ya dawo sai ya zo da wani sabon karatu, shine hadisan da suke magana akan umirta an uqatilan nas, an umarce da in yaƙi mutane. Yace hadisai ne wanda suke duk ƙarya ne, wanda ya manta kuma Qur'ani cike yake da me, da umarni da ayi yaƙi, ayi jihadi. Qur'ani cike yake da haka. Da irin hadisan da suke bayani kan irin nusurtu bi ru'ub, an bani nasara ta hanyar sanya firgici a cikin me, a cikin zukatan abokan gaba. Nan ma ice hadisan ƙarya ne, bai san a Qur'ani kuma Allah ya ce wa qadhafa fi qulubihim ru'ub ba. To duk waɗannan abubuwan da ya ebo ba sababbin abubuwa ba ne ba, domin a lokacin yana cewa akwai wani mutum mai suna Brother Rashid, Al-Akh Rashid, Akh Rashid, wanda mutum ne wanda yake dan Maghrib ne, dan Maroko ne ainihinsa, ya zauna a Misra, sannan kuma an buɗe masa tasha wacce take tasha ce tansiriya, missionaries ne tashar tasu, ma'ana tasha wacce take mai da mutane zuwa ga Kiristanci, daga addini zuwa ga Kiristanci, daga musulunci zuwa Kiristanci, tashar aikin da take yi kenan. To amma asalin da ya ɗauko tun daga farkon lamarin nasa ya saba nan ba, i ƙarya, i ha'inci. Domin lokacin da ya zo sai yake cewa wannan Brother Rashid tasharsu ta Kanatu Alhayat, sunan tashar kenan, tasha ce mai suna Alhayat, Kanatul Hayat, sai ce a Misra take. Kuma ya zo ice da yaransa su ba shi kuɗi zai je muƙabala. Aka tara kuɗi da zuma zai je muƙabala. Ƙarshe ina ya tafi, kamar da wani ɗalibinsa ya faɗa da suka yi tawaye da shi, ice ƙarya yake, bai je Misra ba, zuwa ya kama hotel a Sudan ikon ciyarsa. Kaga nau'i ne na me, na 419. Da muka zo muka yi bincike sai muka gano tashar da ike bayani a kanta ba amma a Misran take ba, tasha ce a Amerika. Su kansu Kiristoci na Misra suna yaƙi da wannan tashar, hatta kai ga manyan fadoji suna kuka da irin abin da ita tashar take yi na hura ƙiyayya tsakanin musulmai da kuma Kiristoci a ƙasa ta Misra. Ina fata ana ganewa. Ƙarya ta biyu da yi a karan, ice mutum miliyan 2 sun yi ridda daga musulunci zuwa Kiristanci. Ice kuma haka aka faɗa Al Jazeera. Amma kuma duk tashoshin duniya Babu inda aka faɗa. Tasha ce daga filin mushe aka ƙirƙiro ta, aka yaɗa ta. Ƙarya ta uku da yi ice wai live ya kalli program ɗin da aka yi da shi Brother Rashid. Da aka yi bincike sai aka gano program ɗin aƙalla ya haura shekara ɗaya ma da yi. A lokacin da yake cewa ya gani, sama da ya haura shekara ɗaya da yin program ɗin. Balle kuma ya zo ya ce yana zaune yana kallo ana yin abin live. Ina fata ana ganewa. To duk wannan salon da ya ɗauko, ya ɗauko ne saboda san duniya, sannan kuma ya ɗauko ne saboda ya rikita al'ummar musulmi, ya saukar da su daga ainihin aƙida su kyakkyawa zuwa ga mummunan aƙida. A kullum yana da awa na bincike, kullum yana da awa na rashin bacci. Dama kana komawa sai ka ga cewa mutum ne wanda babu wanda ya kai shi yin bacci. Bacci yake yi, ya tusa, ya yi munshari, sannan kuma da safe sai ya ɗauko littattafai waɗanda na ambata, waɗannan littattafan da wasunsu, sai ya buɗe, sai ya ga bayanan da suka yi, sai ya fito yana cika baki cewa yau ga sabon karatu, na gano cewa hadisi kaza ma ƙarya ne. Kana bibiya sai ka ga a cikin waɗancan littattafan ne. Daga cikin misalan da zan bayar yanzu, hadisi na Ummu Haram da yake ta bayani a kai, cewa annabi ya je gidan Ummu Haram ya kwanta a kan cinyarta, tana ya siffanta annabi da kwartanci da shauransu. Kai tsaye ga wannan malamin Dr. Ali bin Abdullah, kana komawa za ka ga ya yi rubutu akan matsalar. Tun yaushe ya rubutun? Bari gaya muku date ɗin. Wannan littafin sunansa Ishkalun wa Jawabuhu fi Hadithi Ummi Haram binti Milhan. Akan wancan hadisin kana komawa za ka ga bugu na farko an yi shi a shekara ta 1425. Shekara nawa yanzu? Shekara nawa? Shekara ta 1425. Yau kana shekara ta dubu nawa? Shekara 17. To shekara 17 wani malami ya ba da amsa akan matsalar, kai kuma yau ka gano ta a cikin jihar Kano, a cikin birnin Kano, kake cewa ga sabon karatu. Don Allah, sabo ne karatun? Kaga ba sabo bane ba. Matsalar da ya ɗauko na kwanan nan lokacin da aka hana shi yin karatu, wanda yake bayani cewa wai annabi sallallahu alaihi wasallama ya buɗe al'aurar Hassan ko Al-Hussein yana tsotsatta. Kana komawa za ka ga akwai Abu Umar Al-Bahith, Abu Umar Al-Bahith, wanda tasha ce da su, tashar tana a gensin ɗin waccan tasha ta Qanatul Hayat, sunanta Qanatu Mukafihu Shubuhat, sunan tashar kenan. Duk abin da waɗancan kiristoci suka yi na zagin addinin musulunci, na aibanta shi, su kuma wannan tashar sai su zo su warware. To kana koma za ka ga shi wannan malami Abu Umar Al-Bahith shekara 10 baya ya yi rubutu akan wannan mas'ala na cewa annabi ya tsotsi al'aurar Husaini. Shi kuma yau ya ga abin, a wannan shekarar ya ga mas'alar, kuma ya fito yana cewa wai bincike yake yi, karatu yake yi. Kaga duk wanda yake nuna cewa wani abu ne wanda yake mai na yaudara, batu ne wanda yake na zamba. A da yan uwa, yana da kyau mu kula sosai dangane da waɗannan abubuwa da suke faruwa. Daga cikin abubuwan da babu shakka yan uwa suka yi ƙoƙari tun a da shine yunƙuri da malamai na Kano suka yi, wanda kuma alhamdulillahi ba malamai na Kano kaɗai ba, hatta malaman Sokoto dole mu jinjina musu. Akwai babban malami Sheikh Malam Nura Hausari, yana zaune, Allah ya saka masa da alkhairi. Na san tsawon shekaru yana fama da waɗannan matsaloli kuma yana warware su. Hakanan akwai ɗan uwa Malam Bashir, Allah ya saka masa da alkhairi, wanda shi ma yana ƙoƙari wajen warware shi. To dole mu sani cewa waɗannan ƙoƙari da ake yi ba ƙoƙari ne wanda zai tsaya a nan ba. Akwai rubututtuka mu kan a jihar Kano waɗanda aka yi akan matsaloli na Abdul Jabbar. Akwai rubutu da Malam Rabi'u yayi, Dr. Muhammad Rabi Umar ya yi rubututtuka akan matsalolin Abdul Jabbar tun daga asalin ta ma. Ya yi littafi na Alkashif lokacin da ya rubuta littafin sana a Samusa, ya zo ya rubuta masa littafi na Alkashif. Hakanan ya yi littafi na At-Tuhfatu Saniya fi Daf'in Nasbi an Shaykh al-Islam Ibn Taymiyya, duka martani ne akan shi Abdul Jabbar. Hakanan nema a matsayina na almajirinsu akwai rubututtuka da nai akan shi Abdul Jabbar. Akwai littafi na Izahatu Sitar an hadith hammin Nabi sallallahu alaihi wasallama bil intihar raddan ala wasais Abdul Jabbar, wanda wannan littafin akan mas'alar da ya ɗauko, wanda shine hadisin farko da ya fara aibanta Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi, wanda ya yi shi a zaman sa na Jawful Fara, zama na 55, inda yake bayani kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hauka tsawon shekara 7. Annabi ya hau dutse yana nema ya jefo kansa, abubuwa dai maganganu masu nauyi jingina su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka nan akwai littafi wanda yana nan bayan sallah insha Allah za mu kaddamar da shi, shine littafi na Al-Anwarul Kashifa li Abatili Muqaddimatul Azifa, wanda raddi ne ga littafin sana Muqaddimatul Azifa, wanda wannan juz'in sa ne na farko. Muna sa rai zuwa wani lokaci juz'i na biyun shi ma insha Allah ta'ala zai fito. To da haka duka waɗannan yunkuri ana yi ne don wayarwa da 'yan uwa kai. Na ɗaya, su san cewa shi wannan mutumin abubuwan da yake faɗa ƙarya yake. Na biyu, su san cewa abubuwan da yake faɗa kwafosu yake yi, ba wai bincike yake yi ba. Sannan abu na uku, al'umma su sani cewa dukkanin musulmai da kuma dukkanin malamai a shirye suke da su ƙalubalanci Abdul Jabbar, wanda ba alfahari ba, a Kano kowa ya sani an gayyace shi ba ɗaya ba ba biyu ba, tun da ya gwada ifara sharwa da hannun hagu bai ƙara yadda a sake karo da shi ba. Haka nan Marabi ya kira shi a waya tsawon minti 33, ya ƙi yadda a yi muƙabala da shi. Na huɗu, ni ma kaina na kira shi a waya bai yadda ba. Sannan kuma mun aika masa da takarda aƙalla kusan shekara 2 baya da suka shige da ɓangare na Alhawariyun, marubuta takarda har gidansa aka je aka same shi aka karanta masa takardar, ƙarshe bai ya yi denying, ya ƙi yadda. To da haka yunƙurin da yanzu yake yi wai abu ne na me ake cewa yunƙuri na me shure-shure ne baya hana mutuwa. Salon ka ɗauko waya ko ka turo yaranka su zo su kira wannan malami ko su kira wancan malami, wannan abin ba zai kai ku zuwa ga ko'ina ba. Malam Bello Yabo ba sa'anka ba ne ba, balle har wani wai shashasha cikin ɗalibanka wai ce zai kirawo ya yi ƙarya ya ɓoye sunansa, kuma ku ɗauka wai ku ce wai muƙabala aka yi. Yau taɓa ganin da aka yi muƙabala a haka ba. Ka kira ni kana tambaya ta kana cewa akan makallawo menene kaza, ina baka amsa kana cewa eh eh haka ne haka ne, kuma sannan kawai sai ka ɗauka ka yaɗa wai na kayi muƙabala da ni. In dai ba jahili ne kai ba mahaukaci, ta ina zaka ce haka? Kaga ba tunani a cikin lamarinsu. Shi yasa ni kaina da na kira shi, akwai lambar da suka kira Malam Bello da ita, na kira su a waya, ban sani ba ko mu iya dannawa, ba dan sun kai mu danna ba, ba dan sun kai mu danna ba. Kullum na faɗa a yaransa babu wani wanda yanzu mu iya tsaya mu saurare shi, ba ma Malam Bello ba, mu kanmu da muke ɗaliban ɗaliban su ba wani ɗalibi da za mu saurara a cikin su. Amma dai kai in dai ka isa, kai ne ya kamata a ce ka fito a dagar da kai, domin mutumin da za a je a same shi har gida ice a ba shi dama, mutumin da za a kira shi a waya ice sai dai ku rubuto min, ai ka san ni ba zan iya nan take, wannan ba zan iya ba, da dai safsada ce wai zancen banza surutu shine zai iya, amma matsalar ilimi ba zai iya ba. To wannan kuma daga ta ilimi ce, daga ce ta hadisi, ta yaya za ka shigo kuma baka shirya mata ba? Dole ya zamto ka shirya mata. To kaga dole kai kamata ka fito a yi dagar da kai, a tattauna mas'alar da kai, sannan kuma daga bisani insha Allah ka kwashi kashinka a hannu. A daka abu na uku da na ƙarshe shine muna kira zuwa gwamnatin jihar Kano cewa wannan jinkirin da ta yi babu shakka jinkiri ne da ba mai mata fata zai iya zamantowa shara a gare ta, domin shi dai Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya mana umarni da shi shi ne mai gaggawa zuwa ga ayyukan alkhairi. Babu aikin alkhairin da ya fi addinin musulunci, babu aikin alkhairin da ya fi kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda bisa ittifaqi na dukkanin ɓangarorin addinin musulunci, sawawan izala kake, salafiya kake, wahabiyya kake, tijjaniya kake, kadiriya kake, dan ba ruwana ko dan kan katanga, duk kowa ya haɗu akan cewa wannan abin da Abdul yake zindiƙanci. A da haka kenan abin da gwamnatin Kano take na shirigintar da wannan abu, babu shakka aibu ne a gare ta. Wanda kuma muna tunawa shi mai girma gwamna na jihar Kano, duk gadojin da kai da duk aikin da kai, babu wani abu wanda idan yo maka farin jini sama da dakatar da Abdul da kai. Don ban san ba zan iya kiyaye wani yabo da wasu wanda suke opposition party da kai na yabo da suka yi maka ba akan wani aiki da kai, amma kuma a cikin wannan abubuwa da kai na dakatar da Abdul yabo da yawa ya fito daga bakin waɗanda hatta 'yan adawarka ne a siyasance kan cewa wannan abun da kai ka kyauta. A da haka muna kira gare ka da dukkanin waɗanda suke masu tunani a tare da kai cewa don Allah ku tsaya ku kalli al'umma, ku kalli addini, ku ba da gudunmawa wajen a tabbatar da cewa da an yi wannan zama domin warware waɗannan matsaloli, domin ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe da na ambata shine muryar da zan danna, kamar da na faɗa ba don sun isa ba. So lokacin ni na ɗauka nan ba Abdul Jabbarin ce da na kira, sai nake cewa wane ne haka dai za ku ji yadda abun ya kasance.
Aminu alaikum salam. Aminu alaikum salam wa rahmatullah. Yawa, barka da abin lafiya.
Lafiya kare ya ƙoƙari. Tuna ga ba laifi kai tsaye idan na seta da wannan, akwai wannan sai mai amfani da ita idan mai kafin dai mu tashi insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shi yasa mun gode ƙwarai. Sheikh Muhammad Kabir Bashir, jazakumullah khairan. Sai Sheikh Dr. Suleiman Al-Misri shi ya tsaye. Kamin Doktor ya zo ko ya zamna, hadisin Mi'raj ya kamata ci wanda muke da ya rushe shi kan su salawata ta sirri. Sai ya kai a sallah. An gane ko ni yan muka yi ta zama ku wannan matsala kace shi ina ne an ka ta wace hanya an ka samu sallolin ga biyar. Game wa ka tambaya kawai ko da karatu ko za ka ga ko da دكتور مرحبا.
حياكم الله. نعم.
نعم. دكتور سليمان المصري، دكتور سليمان المصري وكنبي كمان ما شاء الله.
الله يبارك فيك. أعوذ بالله السميع. تفضل تفضل تفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم. فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسر النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Hakikanin gaskiya, farin cikin da nake ciki ba zai musaltu ba a kasantuwa ta a wannan gari mai ɗumbin tarihi, a garin Sokoto, birnin Shehu. Hakanan da Allah subhanahu wa ta'ala bani dama halartar wannan majalisi ƙarƙashin gayyatan a ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, a Sheikh Muhammad Bello Yabo hafizahullahu ta'ala, wanda Ba zan manta ba, tun muna ƙuruciya sosai, ina nufin muna yara, mun kasance muna yani marmarin mu ji duk wani sabon kaset na malam tun muna garin Bauchi. To cikin nima ta Ubangiji a yau, alhamdulillah, Allah ya kaddara haɗuwanmu a wannan masallaci, a wannan markaz. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa malam lafiya, ya ƙara mai jajircewa wajen yaɗa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan waje mai albarka, ya haɗa mu ranar gobe kiyama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam fi jannatihi wa mustaqarri rahmatihi wa dari karamatihi. A hakikanin gaskiya, wannan bayanai da suka gabata tun daga kan ɗan uwa Malam Muhammadu Thani zuwa ga kan Malam Kabiru Bashir, a hakika kusan ko yanzu aka tashi za a ci alhamdulillah, duk abin da ya kamata isar an isar. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Abin da zan ƙara a kai shine, ya kamata abin da ya kamata mu sani a wannan gabar shine gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya ta fara ne tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wahayi na farko wa fiyayyen halitta, yayin da yake ce mai iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم.
Hasbuk, barakallahu fik. Tun daga wannan lokaci da Allah subhanahu wa ta'ala ya fara wahayin farko fiyayyen halitta, aka fara gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya. Ina nufin a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma hakikanin gwagwarmaya farkon mafarinta shine wacce ta fara tsakanin kakanmu Annabi Adamu da Shaitan. Amma abin da nake magana kan gwagwarmayan da ta faru a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tun daga wannan lokaci makiya addini sun yi ta bin salo kala-kala wajen rusa da'awa ta musulunci, wajen suka Alƙur'ani mai girma shi karan kansa. An ce Alƙur'ani shi'ar ne, ma'ana waƙa ne. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a maƙaryaci ne, ƙago Alƙur'ani yayi. An ce wa Alƙur'ani sihiri ne, an ce mai dabo, ba abin da ba faɗa ba. Hakanan shi karan kansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba irin sukan da ba a mai ba. Ma'ana sun yaƙi Alƙur'ani da harshensu, sun yaƙe Alƙur'ani da takubbansu, sun yaƙi Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da tunaninsu da alƙalumansu da kowane irin dama da suka samu wajen rusa musulunci, ba abin da suka bari, sun yi iyakan iyawansu. Amma Allah subhanahu wataala tun da ya yi alkawarin cewa addininsa ne kuma shi zai kare, gashi nan har zuwa yanzu zaka ce musulunci shi yake sama. Idan na ce shi yake sama, shine addini kadai wanda Allah subhanahu wataala ya yarda wa halitta da cewa abota mai da shi. Waɗanda suka yi ta yaƙan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fara tun daga fitan waɗannan manya-manyan ƙungiyoyi na addini, tun daga kan Shi'a zuwa kan Mu'tazila zuwa kan Khawarij, sai na ƙarshe wanda suka fito da riga wacce take ba ta musulunci ba, ko kuma ka ce rigar musulunci suka shiga domin su ƙara lalata wannan addini, su ne almustashriqun. Wanda su kuma wani almustashriqun natija ce akasiyya na muhawalan da aka yi ta yi tun tsawon shekaru wajen cewa a ga cewa an murƙushe musulunci ga baki ɗaya. In ka karanta hurubu salibiyya a tun daga shekara ta 1400 hijiriya har zuwa abin da ya yiwo ƙasa, za ka ga cewa a manya-manyan cocina wanda suke ƙasashen Turai, musamman ƙasan Faransa, alaiha min Allah ma tastahiq, sun yi ta ƙoƙarin mu'amarat da nadawat wanda ƙarƙashin wannan suke tsara hanyoyi kala-kala wanda su ga cewa sun murƙushe musulunci. An yi ta yunƙuri kala-kala, an yi ta gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya, wanda wani lokacin za ga cewa arna za su iya zamtuwa kamar su ne sun ɗan samu rinjaye na wani lokaci, wani lokaci ko musulmi su ƙara komawa, wanda hakan ya yi ta faruwa har zuwa lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya turo Salahuddin al-Ayyubi hafizahullah rahimahullahu ta'ala, Wanda ya murƙushe arna na wannan lokacin, Allah ba shi gagaruman nasara, ya iya dawo da Baitul Maqdis zuwa ga musulmai. To hakanan bayan sa aka ci gaba da wannan gwagwarmaya kala-kala, wanda daga ƙarshe arna suka tsaya suka yi tunanin cewa to yanzu mun gwada da duk wani hanyar da za mu bi na yaƙi, mun kasa cimma nasara, ganin cewa mun murƙushe musulunci da musulmai. Don haka suka sake sabon tunani, suka sake sabon salo. Wannan sabon salon shine ta hanyar al-istishraq, ma'ana su ware wasu daga cikinsu wanda za su ke karanta musulunci, za su karanta Alƙur'ani, za su karanta hadisan Annabi, za su karanta tarihin musulunci. Ba wai za su karanta don su karu da musuluncin ba ne, ba za su karanta Alƙur'ani don su ɗanɗani hasken da ke cikin Alƙur'ani ko kuma su karanta sunna Annabi domin albarkan da ke cikinta ba. A'a, domin su rusa Alƙur'anin, domin su rusa hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka ƙara dawowa a wannan filkarni thamin ashar, mana ƙarni na 18, suka dawo da sabon salo wajen karanta addinin musulunci da neman shubuhohi da ƙayyade su domin a sanya wa musulmi shekaran kansa shakka akan addininsa, mana domin a raba musulmi da Alƙur'ani, a raba musulmi da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kusan yunkurin da suka yi akan Alƙur'ani ba su iya cin nasara ba, ba su iya cin nasarar da suka ci akan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ma'ana idan muka yi comparing tsakanin nasarar da suka dan samu wajen jefa shubuhohi akan Alƙur'ani da irin nasarar da suka ci wajen jefawa akan sunna Annabi, zamu ga cewa wanda suka ci akan sunna Annabi ta ɗan fi yawa. Ba wai muna nufin sun ci nasara akan sunna ba, domin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam hiya sama, ma'ana tamkar sama ne, ba wanda isa ya kai zuwa gare ta. Don haka suka kawo wannan sabon salo na jefo shubuhohi a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam domin su cire sika, su cire yarda da aminta da musulmi suka yi wa sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ba mu ce wannan sunan da aka roto mafiya yawan ta ƙarya ne, mafiya yawan ta kaza ne, ba don komai ba, domin su raba musulmai da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kusan a wannan a 'yan shekarun baya, wanda wannan yunkuri kamar yadda muka bayani ya fara ne tun farko farkon bayyanan Shi'a, shekara ta 100 farko zuwa 100 na biyu zuwa 100 na uku. Tun daga wani lokacin kusan zaka ce wannan fitina ta riga ta mutu, bata ƙara dawowa ba sai a ƙarni na 18 a garin Indiya, wanda suka yi ƙoƙarin dawo da wannan shubohi, suka ƙara watsa su a sabon salo. Kuma wannan tunanin ya yi ta tafiya har ya shigo zuwa ga alamul arabi, ma'ana duniya ta Larabawa, wanda zaka ce wanda ya ɗauki yana daga cikin waɗanda suka ɗauko wannan da'awar da zafi zafinta, ɗaya daga cikin su wanda ake kira da Ahmad Subhi Mansur, wanda wannan mutumin ya kasance ya yi karatu a jami'a ta Al-Azhar, ba Azhari ne, ya yi karatu a nan, amma sai ya zamto Allah subhanahu wa ta'ala adallahu Allahu ala ilm, Allah ya batar da shi akan ilimi. Ya ga karatu ga sani, amma kuma sai Allah ya batar da shi, tunda kun san karatu daban, shari'a ta Ubangiji kuma daban. To wannan mutumin a lokacin da ya gama karatu a Azhar, an sanya shi a matsayin malami, yana koyarwa a jami'a ta musulunci ta Al-Azhar. Ya fara koyarwa, to daga nan sai ya fara sake virusat ɗin shi, ya fara sake irin waɗannan cin zarafin sunna Annabi, cin zarafin manya-manyan magabata irin su Bukhari, irin su Muslim, irin su Imamuna Malik rahimahumullahu ta'ala da sauransu. To da ya fara wannan abun, sai Azhar suka majalisar malamai ya zauna ya yanke shawaran cewa lallai wannan za a sallame shi daga Azhar. Da haka suka kore shi daga jami'a ta Al-Azhar. To bai tsaya ba, tunda daman hidima yake wa Turawa, nan take Amerika suka ba shi goron gayyata, ya koma Amerika, suka warfa'uhu ala asnatir rimah, ma'ana suka ɗaga shi akan a matsayin cewa wani mutum ne wanda yake mai gwagwarmaya wajen jaddada musulunci da kuma yaƙi da abin da yake ta'addanci a cikin musulunci. Da haka suka ba shi duk girmama wanda ya kamata su ba shi saboda ya yaɗa wannan abin da yake na kafirci da kuma abin da yake na yaƙan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka suka ba shi duk goyon bayan da yake buƙata. Wanda akwai ɗaya daga cikin ɗalibansa wanda shi ma ba Masar ne, wanda kira Rashad Khalifa, shi kuma ya yi tattaki, shi ma ya bi shi Amerika, tunda an kore shi a Masar, an ƙwace littattafansa, An ƙwace, an hana shi karatu, an hana shi darasi, an hana shi komai. Da haka shi ma sai ya bi shi can Masar ɗin. To da ya je sai suka haɗu, sai suka ƙara dawowa da ƙarfinsu, wanda suka yi ta ci gaba da yaɗa wannan da'awa na yaƙan musulunci da musulmai. Wanda daga cikin shi abin da wannan mutum yake tafiya yake faɗa cewa ke shi ma annabi ne, ma'ana yana karɓan wahayi daga wajen Allah subhanahu wataala. Tunda kaga na farko shi ya rusa annabta annabi, amma kuma ya ce shi annabi ne. Don haka ya ce yana karɓan wahayi daga wajen Allah, kuma yana cewa duk wani musulmi da ya bi shi, to idan ya duk wani wanda ya bi shi akan da'awarsa, idan ya mutu kafin shekara 40 ba magana hisabi tsakaninsa da Allah. Mana ba hisabi, inda ka mutu kafin ka cika shekara 40 ba hisabi. Kuma shi ma an fara mai wahayi ne daga shekaru yayin da lokacin da suke shekara 40. Ya ci gaba da cewa waɗannan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya kira hadisi, ya ce duk wannan ma'ana maganganu ne na shaidan, wai shaidan ne ya wahayin su, shaidan ne ya rubuto su ya turo wa wasu daga cikin malaman musulmai. Kuma ya ce da yawa daga cikin malaman musulmai da muke gani a yau a matsayin malamai, irin su Imam Bukhari, irin su Imam Malik, irin su Imam Shafi'i da sauransu, ya ce duk waɗannan wasaniyun ne, ma'ana maguzawa ne, ba su da alaka da musulunci. Haka yake faɗa. Ya ci gaba da dai yaɗa wannan mummunan aƙida tashi, wanda har ta kai ma yake cewa shi ɗinnan da yake cewa shi ɗinnan da ake gani ya fi duk annabawan Allah ma, ma'ana ya fi Annabi Muhammadu, ya fi Annabi Musa, ya fi Annabi Isa, ya fi sauran annabawa. Ya ce ba don komai ba, a su waɗannan annabawan an ce to an ce suna da mu'jiza, amma mun ga mu'jizansu? Ya ce ba mu ba mu ga mu'jizan ba. Da haka dai wannan abu ne wanda kawai zaka ci aka faɗa. Shi kuma ya ce ya zo da mu'jiza ta ƙarshen zamani. Wannan mu'jiza tashi ita ce mu'jiza wai na technology, mu'jiza ta kwamfuta. Da haka mu'jizan zakata ne yanzu kowa yana kallo. Da haka shi wannan mutumin ya fi waɗannan annabawa da muka yi bayaninsu. To kun ga irin wannan tunani da irin wannan zindiƙanci da irin wannan mulhidanci da yanzu muke gani a wannan ƙasa tamu, musamman a garin Kano wanda Abdul Jabbar yake jagoranta. Kaga ashe akwai wanda suka fi shi ma zindiƙanci, akwai wanda suka fi shi a irin wannan kafirci da irin wannan tunani na yakan addinin, tunda har yau da shi ba mu ji cewa ya ce ya fi Annabi Muhammadu ba, amma fa ga akwai waɗanda su riga sun faɗa. Don haka kar mu sha mamaki, wannan gwagwarmaya ce tsakanin ƙarya da gaskiya, an fara ta tun tali-tali kuma ba za ta ƙare ba, Allah ne ya san ƙarshenta. Amma dai abin da muka yi imani, Allah subhanahu wa ta'ala ce wa inna jundana lahumul ghalibun.
وإن جندنا لهم الغالبون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa lallai a rundunan Allah su za su ci nasara a ƙarshe. A inna lanansuru
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin cewa Allah zai taimaki manzanninsa, hakanan kuma zai taimaki duk wanda suka tsaya akan turba ta gaskiya. Da haka imaninmu shine wannan abun da aka ɗauko na wannan tayara ta fikira na farko ba shine farau ba, kamar da Malam Bashir buga mana misalai, wasu abubuwan kofowa yake gaba ɗaya, kofonsu yake maimaici yake yi, mana ba wai nashi ba ne. Kuma hiya mujarrad tayyarat, insha Allah za ta kare ta zamto tarihi cikin ƙaramin lokaci. Kuma abin da muke fata shine wannan abin da yake ta yunkurin cewa yana so a yi muƙabala, muna roƙon Allah ya nuna mana wannan ranar. Na yi imani da cewa wallahi ba a bina bashin rantsuwa, duk ran da Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya taimaki al'umma, aka sanya cewa a zo a yi zama da wani mutumin, to wallahi daga ranar ya ƙare. Dan Abdul Jabbar da kake gani adhafu min baitil ankabut, ma'ana yafi gidan gizo-gizo rauni, wallahi yafi gidan gizo-gizo rauni. Malam za a gama da shi fi thawani, fi thawani. Akwai waɗanda masha Allah yani sun bibiye shi daki-daki, sun yi darasan shi kamar da muka dan uwa Malam Bashir yake wannan ƙoƙari. Da yawa daga cikin matasa akwai wanda suke irin wannan ƙoƙarin. To wallahi cikin yani fi aqalli min lahza za a gama da shi.
Don haka dai muna roƙon Allah ya nuna mana wannan ranar, kuma insha Allah za ta zo, domin Allah ya yi alƙawarin zai kare addininsa, zai kare sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon gushe mata. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah, Doktor, mun gode ƙwarai, jazakumullahu khairan. Yanzu sai Mahmud Nasir, Sheikh Mahmud Nasir, Sheikh Mahmud Nasir, shi ma Alkanawi, Alkanawi, masha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، فلا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Alaramma, ka yi haƙuri, lokaci ya ƙure. Na ɗan wutar da kai, idan da buƙatar kalamma magana kana gefe na, saboda mai amfani da lokaci. Abinda zan ɗan yi magana a kai, ɗan uwa Malam Kabiru Bashir Abdulhamid da ɗan uwa Malam Abu Haisam da ma Dakta Dr. Suleiman, dukan ku ne muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Zan kuma yi ƙarin bayani kamar haka, wanda shine bayanin da duk wani mai saurare a nan gurin da ya kamata isan shi kuma ya fahimce shi. Wancan bayani aka yi muku akan Abdul Jabbar bayani ilmiyan, ni kuma zan yi muku bayanin Abdul Jabbar a ɗan ƙanƙanin lokaci, bayani wanda ike kowa yana buƙatarsa. Da farko, shi dai wannan mutumi da ake magana har yi shahara yake kallon wannan rashin kunya da rashin albarka da abubuwa da yake ya kai haka. Ina so in fara tabbato da al'umman nan gurin ku sani Abdul Jabbar ba kowa ba ne, taron shirme ne da iska. Wallahi bai da ilimi. Ilimi na wannan maganar da ake na maganar ilimin Alkur'ani ko hadisi bai da shi. Sannan bayan ba shi da shi sai ya shigo layin masu ilimi. Ya zo zai magana akan ilimi, sai Allah idan ke shi akan abin da yake so iyo bayin da yake so ya taba, saboda wani Allah ya fi son wa'annan bayin sama da shi da babansa ma. Ana ji kun fahimta. Akwai daga cikin shari da ya sa malamai suka yi yunkuri suka hau kan Abdul Jabbar, musamman dan uwa Malam Kabiru Bashir Abdulhamid, Allah ya saka masa da alkhairi. A Kano yana cikin wanda ya fi kowa ba da gudunmuwar bibiyar Abdul Jabbar da fito da shubuharsa tun hankalin mutane bai je kansa ba, har aka fahimce shi. Ana kallon abin bai kai a ƙyale shi ba, bai kai a masa magana ba, tun yana rigimar asali ya ɗauko rigimar daga ɗan uwansa ne ubansu ɗaya. Da ya fara haka yana tsallakawa, yana tsallakawa, yana tsallaka, sai fara koma kan malamai na ƙarninmu. Daga wannan sai fara wucewa, sai fara zuwa kan su Imam Malik, sai aka fara tunanin ɗaukan mataki a kansa. To farko a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sahabin farko da Abdul Jabbar ya fara taɓa martaba sai fara cin mutuncinsa shine sai na Muawiya, wanda daga lokacin da asirin Abdul Jabbar ya fara tonuwa ya kawo wani hadisi, yace Imam Tabarani ne ya rawaito hadisin. Wata yace kuma ruwayar ta Abdullahi dan Amr ne dan As, yana zaune a gurin Annabi tare da Annabi da sahabbai, sai Annabi ya ce kuna zaune yanzu Muawiya zai, yanzu dan wuta zai zo gurin ku. Ana haka kuma wai sai ga Muawiya ya zo, ya ce Abdullahi dan Amr dan As ne ya kawo, kuma Imam Tabarani ne ya fitar da hadisin. Aka tafi aka yi bincike, da yake ya gaya mutanen da ya yi mai ya yi sara akan gaba. Ahlus sunna komai nasu da za su yi suna yin sa bisa dalili da hujja. Sai aka duba wannan littafin Imam Tabarani, babu wannan hadisin. Ƙarshe da muka tashi sai muka samu hadisin a cikin wani littafi na tantiri zindikin ɗin Shi'a wanda ake cewa Majalisi, a cikin littafinsa Bihar al-Anwar, a mujalladi na 36 na 34 a shafi na 56 aka samu wannan. Tun daga lokacin ɗan uwa ya fara jagorantar wannan zama ake yi. To da Allah ya yi nufin kama Abdul Jabbar, Abdul Jabbar ya ɗauki shi kaɗai ne a mutane, a malaman da muka yi a ƙarnin wanda sama ya taɓa danganta manzan Allah zina. Shi ne mutum na farko wanda na sani ya taɓa danganta manzan Allah luwaɗi. Shi ne mutum na farko wanda na sani ya taɓa danganta manzan Allah kwartanci. Shi ne mutum na farko wanda na sani ya taɓa danganta manzan Allah shan giya. Shi ne mutum na farko wanda na sani ya taɓa danganta wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yana aika Mahaifiyar Anas dan Malik don ta gano matsiraicin mata. Duka Abdul Jabbar ne wannan. To amma abin tambayar shine, ko in ce abin alhamdulillah, abin mu gode wa Allah. Zan ɗauki wani hadisi guda ɗaya wanda Abdul Jabbar ya magana a kansa, akan sabon manzan Allah. Shi kadai zai tabbatar muku da Allah ya fi saka sabon manzan Allah abin da Abdul Jabbar ya musu. Na'am, akwai hadisi wanda Anas dan Malik ya rawaito hadisin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imamu Abu Dawud ya fitar da hadisin a cikin Kitabul Adab, Imamu Bukhari ya fitar da hadisin a cikin Kitabul Adab, Imam Muslim ya fitar da hadisin a cikin Kitabul Fadail, Imam Tirmidhi ya fitar da hadisin a cikin mai kitabu mai tawadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin ya zo ma'anarsa ɗaya, ya zo da mabambantan alfaz. Shine hadisin da yake magana, hadisin in wata matar ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama da buƙata. Hadisin innali ilaika haja, wadda wata mata ta zo gurin Annabi ta ce da manzon Allah, ya Rasulullahi, na zo gurinka da buƙata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mata, ijlisi fi ayi tariqil Madinati shi'tu ajlis ilayki. Je ki ki zauna a dukkan wani guri da ya miki a cikin kwararo ko hanyar da take cikin garin Madina, don in zo in saurari bukatarki. Abdul Jabbar sai ya ce wannan ilai, wannan kalimatul haja da mata ta zo da shi gurin Annabi, yana nufin manza ta zo gurin manzan Allah tana manzan Allah kwarkwasa, tana neman Annabi ya lalata da ita. Kuma Annabi ya bi ta inda ya ce ta zauna, ya bi ta ya lalata da ita akan hanya, wa iyazu billah. To abin tambayar bayan Allah, dan Allah ku nutsu ku ji yanda Allah ya saka sabon manzan Allah wannan abin da Abdul Jabbar ya. Mata da ta zo gurin manzan Allah, manzan Allah annabin waye? Wa ma arsalnaka illa mai kafatan linnasi. Annabi wa Allah, annabi an ware wani mutum da aka ce an turo shi iya gurin sa? Annabin dukkanin mutane ne, musulmi da kafiri, mace da namiji, babba da yaro, mahaukaci da mai hankali, duka manzan Allah annabinsu ne. Idan matsala ta tashi, gurin wala aje? Me yasa la aje? Saboda Allah ya faɗa, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Gurin wala aje? Gurin manzon Allah la aje idan matsala ta zo, kowace iri ne, saboda shi ne yake da alhakin warware ta, shi Allah iya da warware. Zuwan matan nan gurin Annabi ya danganta manzon Allah zina. To da Allah ya tashi kama Abdul Jabbar, Abdul Jabbar waye mahaifinsa? Ma'an Nasir Kabara. Dan ina ne Ma'an Nasir Kabara? Dan Kano ne. To Ma'an Nasir Kabara, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, dan Kano ne. Ma'an Nasir bai da amini a duniya wanda ya wuce kakana da ya haifi mahaifiyata. Ku fahimci wannan gaba sosai bayan Allah. Mahaifin babar Abdul Jabbar wa kenan? Kakan Abdul Jabbar shine na ukunsu, aminin kakana, aminin Malam Nasiru Kabara. Shi kuma sunansa Abdulsamad. Kakana sunansa Alhaji Malam Suleiman, ana ce masa Malam Manu mai kayan doki. Abdul Jabbar mahaifinsa, kakansa ya aurar da mahaifinsa a mahaifiyarsa a garin Getso a jihar Kano, local government ɗin Gwarzo. Sai ya aurar da ita ga mijin da ba ta so. Da ta tashi sai ta gudo daga Gwarzo, daga gidan mijinta da daddare, sai ta taho Kano. Da ta zo Kano sai ta sauka a gidanmu, gidan kakana mahaifin babata. Me yasa ta zo? Saboda aminin waye shi? Aminin babanta. Da ta zo ta kwana a gidanmu a ɗakin kakata mahaifiyar mahaifiyata. Kashe gari sai ta wuce gidan Malam Nasiru Kabara. Sai ta je wajen malam a matsayinsa nawa? Malami. Al'ulama kuma me? Warasatul me? Anbiya. Malamai aikin wa suke yi? Aikin annabawa. Aikin annabawa su ne shiga mai mas'alar al'umma su warware musu matsalolinsu. Da ta je gurinsa sai ta ce, malam, na zo gurinka a matsayin yinka na aminin mahaifina, na kama kuka, mahaifina ya yi min aure da mijin da ba na so. Ku fahimci nan sosai. Sai malam ya zaunar da ita a gidansa.
Malam ya jagoranci tunda ba ta son mijinta, babu shari'a da ta ce a mata mace aure da mijin da ba ta so, sai ya kashe aurenta. Da ya kashe aurenta sai ta zauna a gidan malam, sai ta idda. Ta gama idda a gidan malam bata koma gidansu ba, ƙarshe ma dai sai da malam ya aure ta. Sannan aka haifuwa, aka haifi Abdul Jabbar. Baro babar Abdul Jabbar daga Getso ta zo gurin malam Kabar, ya sunan abin? Haja. Menene buƙata ta zo da shi gurinsa? A fahimci me nake nufi? Menene ya sunansa? Ya sunansa? Baro shi ta daga garin Getso ta zo gurin mahaifin Abdul Jabbar, ya sunan abin? Babansa i jagoranci kashe mata aure da mijin da bata so, ya sunansa? Biyan me? Biyan buƙata. Ashe me babu Abdul Jabbar ita ma ta taho da buƙata, ta zo gurin malam ya biya mata buƙatar ta. Idan malam ya biya wa babar Abdul Jabbar buƙatar ta akan addini, annabi ne min babi aula ya biya wata buƙatar ta akan addini. Allah ya saka manzan Allah da sabon manzan Allah wannan abun ko bai saka masa ba? Abdul Jabbar abin da ya sa ba zai so Imamul Bukhari ba, daga cikin matsalolin Imamul Bukhari akwai maganar Imamul Bukhari a cikin littafin Al-Adabul Mufrad, wanda yayi wani babi da ake cewa babun la'anallahu man sabba walidai. Akwai shi ko babu? Abdul Jabbar a filin masallaci unguwanmu ɗaya da shi, titi ne raba gilokonmu da gidan babansa. A gabanmu zauna da tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau akan wata mas'ala da ine ma a gurinsa ta biyan bukatarsa ta rayuwar duniya bai samu ba. A filin masallaci Abdul Jabbar ya sa wa Malam Ibrahim Shekarau Abrahata, ya ce duk ran da ya ƙara muƙamala da Malam Ibrahim Shekarau ko ya ci naira ɗayansa, babansa da babarsa zina suka yi suka haife shi. Da yake malam ɗin malam ne, sai jawo sai ya ƙyale shi. Sai bayan yan wasu watanni sai ya kira shi akan dai wannan matsalar, sai ya ɗauki wasu kuɗi da kuma biya masa buƙata akan wancan matsalar sai ya bashi. Wannan gurin da ya ce ba zai ƙara mu'amala da Malam Ibrahim Shekarau ba, in ya ƙara yin mu'amala da shi, uwarsa da ubansa zina suka yi suka haife shi. A wannan gurin ya dace duk duniya bai san wani Ibrahim ba ban da guda uku, daga Annabi Ibrahim sai Ibrahim sai Ibrahim dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai Ibrahim Shekarau. Ya ce da irin Ibrahim Shekarau guda uku a Najeriya, guda biyar a Najeriya, da addinin musulunci ya ci gaba. Yanzu mutumin da ya iya yi wa babansa ƙazafi da babarsa na zina akan biyan buƙata, zai kasa wa manzan Allah da sahabbansa zina a ƙazafi? Ina ji kun fahimci me nake nufi. Sannan Abdul Jabbar ya zo ya ce ba wanda ya kira shi, shi yake kiran mutane a zo a yi muƙabala da shi. Kuma an zo in an kirin ya kira ba a zuwa, gudu ake. Dan uwa Malam Kabiru Bashir, Allah ya saka mata alkhairi, ya faɗa a nan gurin Malam Rabiu yayi waya da Abdul Jabbar minti 30. Duk wanda yake neman waya yanzu ya hau kan YouTube ya rubuta wayar Malam Dr. Rabiu Rijiyar Lemo da Abdul Jabbar, zaka ji ta minti 30 da wani abu aka yi ta. Wallahi azim a wayar ya ce tsoron Malam Rabiu yake ba zai iya muƙabala da shi ba, kuma akan littafin da ya rubuta da hannunsa. Abdul Jabbar dan uwa Malam Kabiru ya kira shi ya yadda a yi muƙabala da shi. Kamar yadda na taɓa faɗa, sun rubuta takarda ƙungiyar Hawariyun sun kai mata takarda ya zauna da shi yaƙi. Ga takarda na ba malam, kowa ya shaida ga ta. Kawuna Malam Mu'azzam Sulaiman Khalid ya rubuta takarda ga ta feji 3 da dukkan sharaɗi wanda ya cika, yaddar gwamnatin jihar Kano, masarautar Kano, Commissioner of Police, shugaban DSS, DPOs da suke unguwar area unguwar da yake, da ƙungiyar Hizba, majalisar malamai ta ƙasa reshen jihar Kano, da duk wanda ya kamata a kira akan a kai masa ya zo ya zauna a yi muƙabala da shi akan abin da yake magana ko akan duk wani fanni na ilimi gata. Wallahi bai zauna ba. Shin Abdul Jabbar mayaudari ne ko mayaudari ne, makareci ne ko mai gaskiya ne? Ba ma tsoron Abdul Jabbar akan a zo a zauna muƙabala da shi. Ya zo ya ce ya kira Malam Bello a waya. Wallahi azim tunda ake haifar ɗa a gidan babansa ba haifi mai ilimin Malam Bello ba. Wallahi ba a yi ba. Malam Bello ba sa'ansa ba ne. Malaman Kano da kake abin da yasa kake ganin wani zaka zo wajen Malam Bello wani iskanci ne, wani usulubi ne na rashin kunya ya zo da shi. Malam Bello da su Malam Bashir Ba san shi akan barnarsa irin mu yadda muka san shi ba. Saboda haka sai yake kallon bari ya zagaya, sai ya koma wani guri inda zai iya laɓewa ta wannan gurin, wataƙila asirinsa ba zai iya tonuwa ba. Sai dai Abdul Jabbar, ƙarya kake. Malam Bello baya jin tsoron zama da kai. Kuma ko yanzu ka shirya in za ka zo, mu da za ka zo Sokoto ka ayi muƙabala da mun fi kowa jin daɗi, don wallahi ba za ka fita da rai ba, wallahi ba za ka fita ba. Da za ka zo mun fi kowa sani Sakkwatawan Shehu wallahi manzon Allah suke so, wallahi ba su da birki, ba su da birki akan magana kare haƙƙin Annabi. Da za ka zo Sakkwato ayi muƙabala da kai, mu da za mu fi jin daɗi. Amma mu babban abin da muke so da kai, ka fara ba mu dama in ka isa, kai mara kunya ne kai, ka fito Kano, ba ma gayyata kowane malami babba. Wallahi iya wayannan da suke nan gurin mu sun gamsar da mu akan abin da muke so. Ɗaya bayan ɗaya a cikin mu, duk wanda kake ganin ka shirya, wallahi daga yanzu inda muke mu wuce a je a zauna a yi muƙabala in ka isa. Idan an yi wannan daga baya su Malam Bello, su Malam Bashir suna nan, ka biyo Sakkwatan idan ka isa. Ba za ka tsallake a can ba, ballantana ka zo nan. Amma maganar ka zo ka ji kana gayyata Malam Bello, ƙarya kake. Ta inda ka fara ta nan za a gama. Sako na ƙarshe, gwamnan jihar Kano, muna kira gare ka da buɗaɗɗiyar murya. Zaman lafiyarka a duniya da gurin Allah shine ka sa a cire mutane daga cikin musibar da suke ciki. Wallahi tallahi idan aikin gwamnati muke dukka kore muka kare manzon Allah haƙi, ba mu da matsala, ba abin da ya dame mu. Amma muna so mu gaya maka, Allah ya haɗa mu bi ka da ya haɗa binka da bin manzon Allah da binsa a lokacin a guri ɗaya. Ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulul amri minkum. Amma kai akan binka idan ka saba, fa in tanaza'tum fi shay'in to farudduhu ila Allah wa rasul. Dole za mu koma kan maganar Allah da manzon Allah, akan ta za mu tsaya. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za mu taɓa lamunta ba, ba za mu taɓa yadda ba. Wallahi Kano ba za ta taɓa zama cibiyar zagin sabon annabi da annabi ba. Wallahi in kun ga dama ku ɗaure mu, an ɗaura magabatan mu kafin mu. In kun ga dama ku kashe mu, an kashe magabatan mu kafin mu. Kuma wallahi waɗanda za su biyo bayan mu sun fi mu yaji, sun fi mu zafi. Dole ne sai an yi. Saboda haka a fito ko a yi muƙabala ko kuma babu zaman lafiya. Idan gaskiya ne ka karya dokar gwamnati, dokar kotu a gurare da yawa don biyan buƙatarka. Kano sarkinta ɗaya, ran da kake so kai sarakuna sai da ka zo kai sarakuna, kotu ta rushe, amma sai da ka kirkiro dokar da aka yi sarakuna. A Kano aka yi majalisar da ya faɗi, da kwamishina da ya faɗi gaskiyar magana akan kunci da mutane suke ci akan gwamnatin Buhari. Ran da ya faɗa ka shigari ka cire shi daga kwamishina. A Kano aka yi kes ɗin maganar an ma ƙazafin cewa ka yi dala, ka karɓi dala ta bribing, ka tafi ka kai wanda ya kai ka ƙara kotu, kana matsayin gwamna, ba akan wani abu ba, kana matsayin gwamna don ka kare martabarka da 'yancinka da haƙƙinka. Ya ka iya kare haƙƙinka da martabarka da 'yancinka ba kare haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba? Saboda haka ba ma tare da kai akan wannan magana, ba ma goyon bayan ka. Lokacin da ka dakatar da Abdul Jabbar, mun fito mun yi bidiyo, mun yi rubutu, mun yi duk wani abu a wajen karatu, mun yaba ma, mun ma fatan alkhairi. Adalci yanzu ka ƙi ka saba, ba ma tare da kai. Idan kana neman zaman lafiya a gurin Allah ka kuɓuta, a gurin al'umma kuɓuta, a yi muƙabala Abdul Jabbar, kowa ya gane matsayin samu da Abdul Jabbar. Idan ka ƙi, wallahi ba za mu yadda da wannan ba, ko da ranmu ko ba ranmu. Wallahi Allah sai an yi fitina da ba za ka iya kiran amsa kanka a matsayinka na gwamna ba in baka ɗauko annabi mataki ba. Wannan shine abin da zan iya jan hankalin yan uwa na gaya musu. Abin da na faɗa na daidai, Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun fa'idan da kai bayanin da kai wanda ka yi bayani game da mawqif matsayin ku ga gwamnatin Kano. Wannan matsayi muna tare da shi ƙwarai, da shi a matsayi wanda mataki da za a saurara sosai, za a rage lokacin sallah ya
Allah ku saurara. Ai sai a je Eh, yana son ya yi magana.
Malam Bashir, Shek Malam Bashir dan fili, Malam Bashir.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wani sako ne na manta a gurguje na minti 1. Batu da Abdul Jabbar ya waya da shi da Malam Bello Yabo, ina son isar da sako zuwa gare shi.
Mu a matsayinmu na ɗalibai na Malam Bello Yabo, muna neman alfarmarsa kan cewa wannan dagar daga ce da ƙarami da babba. Idan har ya dakata Abdul Jabbar, ta Abdul Jabbar yaro ne ƙarami a kansa. Daka da sunana Kabir Bashir Abdulhamid, ina neman alfarma a wajen Sheikh Muhammad Bello Yabo akan dan Allah ya kyala Abdul Jabbar da 'ya'yansa kuma ɗalibansa. Ni na ɗauke masa wannan muƙabala. Abdul Jabbar ba sai ya yi kuɗin mota ba, ba sai ya yi tikiti na jirgi ba. Idan so yake in je har cikin Ashabul Kahfi, zan je a matsayin wakili kuma ɗalibi na Malam Bello Yabo. A da haka ina neman wani alfarma a wajen malam, Allah ya sa malam ya min ita. Assalamu alaikum.
To, don Allah jama'a ɗan saurara, za mu tashi yanzu insha Allah ta'ala. Na waje masu surutu ku saurara. In ba ku saurara su ƙara ba gaba. Ha, ana karatu ku ne mana surutu. Ina 'yan hizba? Ha? To, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda cikin rahamarsa ya nuna muna ƙarshen wannan zaman. Muna addu'a wa'annan malamai 'yan uwanmu da sun haka mana ziyara, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ba su ladar ziyara. Waɗannan kalmomi masu tsada masu daraja da sun ka gaya muna, Allah ya amfanar da mu. Su kuma Allah ya rubuta su cikin mizanin kyakkyawan ayyukansu. Allah ya sa sakamakonsu na waɗannan nasihohin da sun kai mana zan gidan aljanna. To, maganganu sun gabata. Kun je bayan wai su wane ne ke mana surutu wurin nan wai? A'a. Don Allah ku ƙara ba gaba in ba ku iya saurarawa. Ku zo ku arza mana surutun banza. Wato kun ji bayanin da Sheikh Kabir Bashir Abdulhamid ya gabatar. Yana roƙona cewa roƙon da Abdul Jabbar ya yi cewa yana son zama da ni, to don Allah yana son in bar mishi. Kafi nai na samu wayoyi daga mutane da yawa suna cewa wannan ba lalura ta bace, Abdul Jabbar ba sa'ana bane, su daidai da Abdul Jabbar. Don haka su ma mutane da yawa sun roƙe ni don Allah in bar musu wannan nauyi. To amma ni ga gani na Sheikh Bashir Kabir Bashir Abdulhamid da sauran 'yan uwansu da muke nan tare da su, kamar yadda sun ka faɗi, sun fi mu sanin Abdul Jabbar. Sun fi mu sanin cewa Abdul Jabbar Najeriya ban tsammani akwai wani tantirin matsoraci kamar sa. Mugun matsoraci ne. Kun san manufar Wayat, wato abin nan ne da Turawa ke kira soft landing. Soft landing yake son ya samu wurin Bello Yabo. Bai sani ba kuma wallahi gare ya zanna da su da ya zauna da ni. Cikin sun fi mu sanin sirrurruka ‘yan kaɗan ɗin da gare ni, na rantse da Allah bala'in da zan yi mai yafi nasu. Domin su suna da kara. Yanzu kamar malamin da ya sauka nan, maganganun da ya bai faɗi haƙiƙanin abin da ya so faɗi ba. Ya yi kara, ba haka ya so cewa ba, ina tabbata muku ba haka ya so cewa ba. Amma ni wallahi in za faɗi straight zan tahiya. Sannan in kun lura na yi bayani aiko? Yana daga lokacin da yaron ya bugo mini, yaro ɗan kogo, ko da yake ba ɗan kogo ba ne, almajirin Bello Yabo ne. Ko ba haka ya ce ba?
Magana farko ya ce akara makallahu, ni ɗalibinka ne kuma masoyinka. To ni har gobe ina nan riƙe da wannan magana. In wani ya ce ba ɗalibina ba ne, zan yi jayayya da shi. Don me? Da magana ta da taka, wacce za mu ɗauka? Shi ya faɗi da baki nai, akara makallahu, ni almajirinka ne kuma ɗalibinka. Ni na faɗi ko shi ya faɗi? Ko kun ka faɗi ko shi? Don haka magana ta tana nan, muna nan riƙe da ita. Almajirin Bello ya ne wannan. Sannan kuma abu na biyu, bayan wannan duka, bayan an yi wannan hirat, mun yi magana da Abdul Jabbar, ya sake yi min voice mail, kuma ciki ya maimaita cewa ni fa almajirinka ne aka ramakallahu kuma masoyinka. Ya sake maimaitawa. Don haka ku bar ɗauka ta daban da Bello ya ba, almajirin Bello ya ne ko masoyin Bello ya ba, haka ya faɗi. Ko muna nan, sai in ya zo ya walwale wannan kam. Waye walwale ma? Kansa. Ba mu mun ka faɗi ba, shi ya faɗi. In ya ce a'a, wannan kaga yayi ƙarya, dama al'ada su kenan. To cikin maganganun da mun ka yi da yaron ranar Lahadi, gobe sati guda, lokacin da mun ka rufe karatun at-targhib wa tarhib, ba na yi jawabai ba waɗanda yake suna fitar da babban kwamarci da cikin kogo. Jawaban sun taɓa su sosai ko? To cikin jawaban na faɗa muku abin da mun ka yi tare da yaron nan. Dukkan kunan in bancin da an ka ji maganganun ko da sun ka tura, ai ba ko san mun yi ba, ko kun sani? Ina nan cikin masallaci nan zaune, ciwon kai ya kai na kamar ya tsage, mura ta dame ni, ga masassara. Na sha maganin mura, kun san maganin mura yana sa dizziness. Na ɗauki littafi ina karatu, sai na fara gyangyaɗi haka. Ina can cikin bacci ni ji waya, na ɗauka. Duk awan nan guda da minti 14 cikin bacci, ko cikin magagen bacci ne Yesu, kuma ban da lafiya. Amma na faɗa muku, saboda al'adar mu, mu ahli sunna, mu addinin mu ala yaqinin muke yin sa, sabanin yan bid'a. Dan bid'a ya san abin da yake bisa gare shi bid'a ne, bai iya kare shi. Shi yasa yau duk mai so ya zo, wayar da Abdul Jabbar ya bugo mini, ga lamba na in bashi. Wanda duk ya buga ya samu Abdul Jabbar, na sami miliyan 1. Inda sama kai fito ba za ka buga ka samu Abdul Jabbar ba. Wa zai ɗauka? Wani yaro zai ɗauka. Hello, wane ne? Sai ka faɗi sunanka. Wa hake son magana da shi? Abdul Jabbar nake. A to malam baya kusa, faɗi saƙonka a gaya mai. A shi nake son magana da shi. Shi a sai dai ka faɗi saƙo. Abdul Jabbar ɗan bid'a ne, baya iya abin da mu ahli sunna muke yi. Wallahi yaron nan da yayi da mun kai waya da shi, da yanzu nan da nake magana zai zo ya tsaya, wallahi ban san shi ba. Amma na saurare shi ko ban saurare shi ba? Da jin muryarsa ka san dai ba sa'ata ba ne. Sannan ji sakarcin da yayi ta yi, kuma ni mai hankuri, mutane sun yi ta mamaki, Bello ya ne ya ɗauki waɗannan abubuwan. Dole in ɗauka, saboda ya ce a kara makallahu, ni ɗalibinka ne kuma almajir. Mutum na faɗa da ɗalibinsa? Mutum na faɗa da masoyinsa? Shi yasa duk shiga takarda ya ƙyale shi. Amma ba a kai ƙarshe ba, an kai ƙarshe. Mun yi waya da shi, mun yi magana ta awa 1 da minti 14. Me biyo baya? Da magana ta yi musu daɗi, don Allah kuna tunanin da sun samu ɓarna suna tuha mini asiri? Sai abin da ya ban mamaki, sun ka yanke, sun ka saka minti 12 kawai. To na so in yi musu uzuri, na so a ce minti 12 farko sun ka saka, sai a ce eh to ai dama ba nufin su su riƙe ba, nufin su in sun kasa an kasa saurari su ko masa. To minti 12 na ƙarshe sun kasa, wani uzuri za a yi musu? Kaga yaudara ta shiga ko bata shiga ba? Madalla. Don haka suna da manufa ta wannan waya da an kasa yaro yayi, suna da manufa. To ganin manufar bata biya ba, shi yasa shi babban sai ya bugo mini. Ya bugo mini, mun ka yi magana. Da mun ka yi magana sai ya ɗauka, sai ya je ajiye. Wai sai ranar Lahadi da ni jawaban nan, wai tun da na yi ƙarya, na yi kaza, na yi kaza, Bello ya bi maƙaryaci ne, shi yasa 12 dare ranar Litinin sun ka fitar. Kun saurari wayar da mun ka yi da Abdul Jabbar? Tsakaninku da Allah, menene abin kunyar da Bello ya bai cikin waɗannan maganganu? Babu, sai dai shi. Bari in fitar da abin kunyar da ya cikin maganganun. Na farko, ku shaida ne, ku da ƴan uwansa na Kano. Shi ƴan uwansa dai, ku ne Kanawa ƴan uwansa. Shekara nawa yana sa shar daga cikin sharuɗan zama ya ce sai in ɗan Kano ne kai. Ya sa ko bai sa ba? Bello ya bi ɗan Kano ne? To don me yake cewa yanzu da Bello ya bi zai zaunawa? Ya je wancan sharaɗin koko? Ya yi kunya ko bai yi kunya ba? Ya yi kunya.
Na biyu ya ce ai shi lokacin da nake gaya mai ga ga yaudarar da yaron ya yi da ƙarya, ya ce to shi bai iya cewa komi saboda duka maganganun da duk saurarin da ya bai wuce minti 3 ba. Ya faɗi ko bai faɗi ba? Muna magana da shi sai ya ce yaron ya ce mishi an nemi a zauna da ni, na ce ban yadda ba. Ni ce shi yaron ya gaya ma haka? Sai ya ce ku koma ku saurari maganganun. Sai ya ce a cikin maganar da mun ka ya ji haka nan. Ya ce cikin maganar da mun kai da yaron ya ji haka nan. Ya saurara ko bai saurara ba? Ƙarshe kuma ya ce ya ji bayanin da yaron ya yi, ya kawo min hadisin ginin Ka'aba. Yanzu duk waɗannan ana ce musu minti 3. Kaga shi ma ya yi ƙarya. Ya yi ƙarya. Dama sun dama ɗan shi'a kana raba ɗan shi'a da ƙarya. Mu ahli sunna mu ƙarya take haramun gare mu, mu abin kunya ne mu yi ƙarya. To yanzu mu dawo mu maganar mu, ya ce Bello ya ba ya yi ƙarya, na ce ya ce min akar makallahu bai ce ba. To sai in ce inda ba shi ya ɗauka ba, sun kai editing ɗin abin da suke son editing sun ka fitar, to da na yadda na yi ƙarya. Amma kada ku manta tun ranar Lahadi, ba ranar Litinin ya saki wayar da mun kai ba, 12 dare ranar Litinin. Ranar Lahadi cikin jawabi na na faɗi ni ce sun yanyanki maganganuna. Na faɗi ko ban faɗi ba? Ku koma ma jawabin da ni ranar Lahadi wurin ruhi at-targhib wa targhib. Na faɗi ni ce abin da mun kai minti awa 1 da minti 14. To cikin na roƙi Abdul Jabbar ya yi musu magana sun sako, yanzu abin da aga hannunmu maganar awa 1 da minti 2. Ni ce har yanzu muna biyar su bashin minti 12. Kun tuni na faɗi haka nan ko ban faɗi ba? Ni ce to da ni zauna da yake I am extremely intelligent sai na gano abin da sun ka yanke. Na faɗi haka nan ko? Mi sun ka yanke? Inda yaron ya ce sun gano malaman ahli sunna tsoron zama da Abdul Jabbar suke yi. Sai da ce waye Abdul Jabbar da ake jin tsoronsa? Waye Abdul Jabbar? Ga ƴan uwan sun tabbata muku ba su tsoronsa ko? Ba su tsoron zama da shi. To ni cewa ni ban kusan da su ba. Sai ni ce waye Abdul Jabbar da za a jin tsoron zama da shi? Sai na ce kamanta Sheikh Alkasim Hotoro har gida ya iska ma Abdul Jabbar. Har gida a kawo mata kakka har gida. Kamar yanzu mutum ya taso ɗan bid'a ya taso ya zo har masallacin Markazu Sunna wurin Bello Yabo. Ya kawo min takakka ko bai kawo ba? To Sheikh Alkasim Hotoro hafizahullah har gida ya iska ma Abdul Jabbar. Me ya faru ga Abdul Jabbar? Sai ya rikice ga fanka amma gumi yake yi kamar wanda ya haɗe kunama. Haka an kai ko ba haka an kai ba? Sai ya ɗauki ruwa yana sha da hannun hagu, an ka ce a karan makalla hannun hagu ne fa, da sai ya canza ya sha saboda rikicewa. To alhamdulillah ku gode ma Allah, malamin ku da an ka bugo ne bai an ka bugo mai bai rikice ba. Kowa ya koma ya saurari magana, akwai rikici ga Bello Yabo? Wallahi ban rikice ba. Wallahi da duk ƴan kogon Najeriya za su yi layi mu yi magana da su bai sa in rikice. Ina iya fuskantar su. Ina fatar kun fahimta. Don haka wannan magana da Abdul Jabbar ya yi na cewa wai yana gayyatar Bello Yabo a zauna, wannan shiri ne kawai. Duk wanda ya san Abdul Jabbar ya san ga hakikanin zama. Na ji wani ko Malam Mahbub ne cikin wani bidiyonsa ya ce sai dai in Allah ya taimake mu, amma Abdul Jabbar ba zai yadda a zauna da shi ba. To ina tambayar ku yanzu jama'a don Allah, duk da yake matsalar manzon Allah ta shafi kowa, amma wake da haƙƙi? Mutanen Kano. Wasa zaman gwamnatin jihar Kano, waye me ya dalilin da yasa gwamnati ta sa zaman? Saboda ƙarar da malaman Kano su hakai. To yanzu duk ayi avoiding din malaman Kano, ayi avoiding din gwamnatin Kano, a zo Sokoto a ɗauki Bello ya ba a kai shi Kano ya muƙabala da Abdul Jabbar. Sun kasa halan. Don haka nan za ku gano Abdul Jabbar ba da gaske yake yi ba. Sannan ga shaida na faɗi, nice bayan Alƙasim Hotoro, don Allah ku ɗan yi hankuri. Bayan Sheikh Alƙasim Hotoro, nice ga Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu, ƙanin Dr. Sani Umar. Yana cewa Dr. Sani Umar tsoro yake ji. Rabi'un ma ya gagare ka balle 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 babban kandamin. Ina kai ina Dr. Sani Rijiyar Lemu. Ga Rabi'u, fara da Rabi'u, in ka da Rabi'u sannan Sani ya zo. Dr. Rabi'u ba ƙanin Dr. Sani ba ne? To fara da ƙanin tukun kafin ka kai ga babban. Yace Dr. Rabi'u ya ce ina ganin tsoro yake je, ce eh tsoro nake ji. Kowa ya ji wannan. Ya kasa. Kuma abin da Dr. Rabi'u ya nema ya sa musu luba farmaki irin wanda an kawa Bello ya ba zato babu tsammani. A'a, a kara maka Allah ka sa min lokaci in zo mu zauna da kai akan littafin da ka rubuta. Ya kasa. Shi ma Sheikh Alkasim akan littafin da ya rubuta ne ya ce ya fitar da kurakurai ta bargaza cikin littafin 117.
Ya kasa zama da shi. Bayan wannan yanzu ga takarda nan Malam Mahabub ya bani, Malam Mu'azzam ya rubuta, ga sa hannunsa nan. Malam Mu'azzam Suleiman Khalid ya rubuta zuwa ga Abdul Jabbar, kaga shafi 3. Duk ƙa'idojin da Abdul Jabbar ya sa wannan takardar ta cika. Akai ma jami'an tsaro, akai gidan gwamnati, akai masarauta, akai mawa, akai mawa, akai ma hakimi, akai ma dagaci, duk ga su an yi musu kwafi, duk an kai musu. An haka mai ya karɓa gayyatar? Bai karɓa ba. Wata na ba da labari ranar Lahadi ni ce Abdul Jabbar mutanensa na Bauchi sun gayyace shi wata shekara. Ya tafi Bauchi, akwai wani babban malami na sunna, Sheikh Idris Abdul Aziz. Allah ya kare mana Malam Idris. Ya iskan ma Abdul Jabbar ya ce ina son zama da kai, bai yarda da abin da kake faɗi ba. Ya sa ƙa'idoji, Malam Idris ya ce duk ya karɓa. Daga cikin ƙa'idojin ya ce bai yadda ya zauna da Mallam Idris cikin ɗaki daga shi sai shi ba, a yi shi bainar jama'a. Mallam Idris ya ce na ƙara maka. Bayan bainar jama'a ni Idris zan biya cikin aljihuna, zan ɗauki filin NTA Bauchi ta sawo shi live. An ka kai ƙarshe duk ƙa'idojin da Abdul Jabbar ya sa Mallam Idris ce ya yarda da su. Gobe da safe za a zama. Ina muku rantsuwa da Allah Idris Abdul Jabbar bai kwana Bauchi ba, cikin dare ne ya bar Bauchi ya gudo. Don haka wannan yana wannan da wa yake iya zama? Don haka shedana ce kawai. Shedana ce kawai. To amma dai yanzu ga kannai na son amsan min. Kannai na sun ce son amsan min, dama maganar su ce. Jama'a kun san dai yadda ake ƙara kotu ko? Kun taɓa ganin wani ya yi ƙara kotu amma alƙali ya yi wa wani shari'a? To su haka kai ƙara Abdul Jabbar ga gwamnati. Bello Yabo na cikin wannan kai ƙara tai? Ba ya ciki. To me yasa Bello Yabo? Duk waɗannan malaman ka gama da su. Don haka duk da yake na karɓa abin da sun ka ce, amma da sharaɗi, on condition. Na yarda condition ɗin da zan sa, na yarda su tafi su zauna, amma in sun ka ƙare ta Bello Yabo tana nan. Su je dama da su da Bello Yabo wa fara gayyata Abdul Jabbar. Su to first to come first to serve. Don haka Abdul Jabbar inda ya ka haihu ɗanɗan Nasiru Kabara kake. Yana daga cikin abin da yake bugun gaba, shi malami ne ubansa malami, in dai ka haihu ɗanɗan malami yake, ka zo ka zauna da waɗannan matasan. Kahin ka kai ga yayansu mai farin gemu. Sannan Abdul Jabbar shi daga cikin daluluwa ne ce bai zauna da yara. Tsakaninku da Allah Abdul Jabbar sa'ana ne. Shekara 10 10 calendar years ba Abdul Jabbar. Amma waɗannan duk bai ba su goma goma ba. To don haka jama'a yanzu dai kun ji abin da sun kace ko? Muna fatar Allah ya shiryar da mu. Su ma in masu shirya ne Allah ya shiryar da su. In ba masu shirya ne ba Allah kafi mu sanin abin da ya cancance su, Allah ka yi musu. Wannan zama dai alhamdulillah an fara shi lafiya, an ƙare shi lafiya. Kuma alhamdulillah zama ya yi albarka, ga manyan malamai, ga limaman juma'a, ga manyan malamai. Daga cikin limaman da na halarci wannan taron akwai liman Umar Bagarawa, babban limamin nan Sultan Maccido Institute. Akwai liman Muhammadu Altine Yabo, limamin ahli sunna na garin Yabo. Sannan akwai liman Muhammadu Mai Gero Dingyadi, shi ma limamin juma'a ne na garin Dingyadi. Ko Allah ya sa musu albarka. Sannan daga cikin manyan malamanmu akwai Malam Bashir ɗan fili. Me za mu ce mishi, hayaƙi fidda na kogo na Sakkwato? Mallam Bashir ɗan fili. Allah shi ƙara marayuwa ta yi albarka da shi da sauran malamai. Akwai fiya-fiya. Ha, maganin 'yan bida'a. Wakilin Sheikh Musa Lukuwa. Sheikh Murtala Asada. ‘Yan an ka ce Murtala Asada yau Najeriya suna guda ne kuma ma'arufi ne mashahuri. Muna roƙon Allah ya kare mana Mallam Murtala Asada. To duk ga sunan, ga dai ga Mallam Yusuf. Malam ga babban limami na manta. Ga limamin masallacin Imamu Malik. Masallacin Imam Malik Sheikh Nura na Ta'ala Hausare. Wannan gwagwarmaya mu tun ba mu shigo ba suna fara. Gwagwarmaya da 'yan Jabberi. Allah ya saka musu da alkhairi. Da shi da babban malaminsa Malam Bello Kofa. Allah ya saka musu da alkhairi. Su sun daɗe suna yi, mu da shigo daga baya. Don haka Allah ya ƙarfafe su, ya taimake su da sauran malamai dai ga sunan bila adadin.
Ga shi babanmu kuma shugaban wannan zama, Sheikh Abubakar Jibril. Muna roƙon Allah ya saka ma kowa da alkhairi. A ga limami, ga limamin gidan gwamnati. To Allah ya saka da alkhairi. Ga sunan dai birjik, mutuwa ta shiga kasuwa. Mun gode ma Allah an fara. Ga Sheikh CD ACD. Mataimakin Malam Abubakar Jibril wurin gwagwarmaya. An fara tun kurciya har tsufa ya kama. Allah ya sa mu sauran rayuwar da ta rage albarka. Muna roƙon Allah ya maida muna malaman mu gida lafiya. Allah ya saka musu akan ziyara. Allah ya saka musu akan nasihohin da sun kai mana. Allah ya saka musu da gidan aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.